الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 16 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, daidai da 4 ga watan August, shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 60 daga cikin jeren giyar kasusuwa na tafsirin Alkur'ani mai girma waɗanda muka yi wa take da Alkur'ani Mu'ujizar Mu'ujizoji. Jama'a musulmi, idan ba manta ba, muna tafsirin Suratul Baqara. Kamar yadda muke bayyanawa, Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimar shi yana saukar da Alƙur'ani a kowane gari daga cikin garurukan nan manya-manya guda biyu, Makka da Madina, daidai da yadda ya dace da irin yadda mutanen garin suke, da irin yadda aƙidun garin suke, ƙabilu da mabambantan mutane. Suratul Baqara ta sauka a Madina. Madina wani babban gari ne wanda yake cikakken birni. Birni baya zama birni sai in ya haɗa mabambantan ƙabilu da al'ummomi daga wurare iri-iri, ana harkokin siyasa, tattali, harkokin addini da harkokin rayuwa iri-iri. Suratul Baqara duk ta zo ta tattauna waɗannan al'amura don kasancewa kenan har duniya ta tashi Alƙur'ani ya dace da kowane zamani, Alƙur'ani ya dace da kowane gari, Alƙur'ani ya dace da rayuwa ko ta waɗanne irin mutane ne. Don haka Alƙur'ani shine littafi ɗan yayi. Duk wani littafi bayan Alƙur'ani bai dace da kowane zamani ba. Karantar da shi da ɗora mutane a kan shi to ɓatar da al'umma ne. Allah Madaukakin Sarki ya taimaka. Za mu tashi aya ta 133 da huɗu, a inda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin jeren giyar waɗannan ayoyi waɗanda za mu bi mu karanta su daki-daki insha Allahu ta'ala, sa'annan mu dawo mu waiwayi ɗimbin darussan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tattara a cikin waɗannan ayoyi. Suna ɗauke da tarihin babban annabi daga cikin annabawan farko, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Waɗannan jeren giyar ayoyi suna ɗauke da cikakken tarihin gina ɗaki mafi girma da daraja da albarka a matsayin shi na ɗakin Allah, ɗakin Ka'aba. A cikin waɗannan jeren giyar ayoyi akwai irin yadda muka ji annabawa suna ainihin tarbiyyar 'ya'yansu, bayan Allah suna tarbiyyar almajiransu. A cikin jeren giyar waɗannan ayoyi za mu ji inda Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu dangane da duk mutumin da ke neman Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi kyakkyawan sakamako a lahira, a nan duniya ya yi wa Allah hidima ta addini, ya sanya 'ya'yan shi da zuriyar shi su yi hidima ta addini. In Allah ya so, Allah zai kyautata ƙarshen su, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai albarkaci zuriyarsu. Allah Maɗaukakin Sarki ce wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين.
To da yake waɗannan ayoyi suna tarihi ne, bari mu fara da tarihin shi uban tafiyar tukuna, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne, ba Suryane ne. Suryananci wani ɗaya daga cikin manya-manyan daɗaɗɗun yaruka ne a duniya, waɗanda suna haɗuwa a daman abubuwa da harshen Larabci. Kaga sunan shi Ibrahim.
Ma'anar Ibrahim da Larabci shine abun rahimun. To ka dubi irin yadda sound ɗin, musamman in kayi ilmul aswat, the science of the phonetics and phonology, za ka ga Ibrahim abun rahim. Huh? Ibrahim abun rahim, za ka ga sun so su yi alaƙa. Dama harshen Suryananci da harshen ainihin Larabci sukan samu irin wannan sound ɗin, sai ka ji sun kusa ɗaya da juna. Don haka ma'anar shi da Larabci shine uba mai tausayi, uba mai jin ƙai, abun rahimun. Amma da Suryananci shine Ibrahim. Don haka ba Balarabe ba ne, ba Suryani. Bawa ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi a cikin wasu mutane waɗanda yake suna da mabambantan aƙidoji. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wasu na bautar gumaka, wasu na bautar rana, wasu na bautar wata, wasu na bautar taurari. Amma da Allah Maɗaukakin Sarki ya so rahamar shi ga wannan bawa, sai ya shiryar da shi tun yana ɗan ƙarami. Walaƙad ataina Ibrahima rushdahu min qablu. Tuntuni Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ɗora shi akan hanya. Da haka tun da Ibrahim yake bai taɓa bautar gunki ba, ko mutum ne mai haƙuri, mai dangana, sannan mutum ne mai bin abubuwa sannu-sannu, sannan mutum ne wanda in ya samu kanshi a cikin cuɗani da ruɗanin al'amura, sai marmaza sai koma ga Allah, sai roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah ya buɗe mishi. Don haka a cikin waɗannan ayoyi da za ka ji mun karanta, kusan kowace gaba daga cikin gabar tana ɗauke da wani tarihi ne, amma za ka ji yana cikewa da addu'a. Ana maka tarbiyya ne akan cewa haka bayin Allah suke. Don haka daga cikin jikokin shi an sami Yaqub, babansu Annabi Yusuf, ɗan gidan Ishaqa, ya gaje shi akan irin waɗannan al'amura. Ya yi fama da fitinannun 'ya'ya marasa tarbiyya, amma duk inda ya kaɗa ya raya, ya kaɗa ya raya, shi ma sai ka je yana cike al'amuran shi da mai da al'amari ga Allah. Wannan bawa, kamar yadda ka ji sunan shi Ibrahim, sunan baban shi da ya haife shi Azara. Haka Alƙur'ani ya faɗa mana, haka hadisai ingantattu suka faɗi cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufin gyaran addini ta hanyar shi, da yake Allah Maɗaukakin Sarki a wurin shi ba yana duba dangantakar kai waye ko kuma kai ɗan wane ba ne kafin ya mai da kai wane, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zama uba, ya mai da shi uba ga ainihin manya-manyan annabawan Allah. Tsarki ya tabbata ga Allah. Duk wani annabi da Allah ya aiko daga bayan Annabi Ibrahim, to ɗan Annabi Ibrahim ne. In ba haka ba jikan shi ne, in ba haka ba tattaɓa kunnen shi ne, in ba haka ba salsalar gidan Annabi Ibrahim ne, har zuwa ƙarshen halitta cikin annabawan Allah. Shine fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki cike manzanci da shi. Jika ike ga annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A cikin wannan aya da malam ya karanta mana, Allah ce mana yake: wa idh Ibrahim rabbuhu. Ka karanta musu wani tarihi, ka tuno musu lokacin da Annabi Ibrahim ubangijin shi ya jarabce shi bi kalimatin, da wasu kalmomi, wasu dokoki Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora wa Annabi Ibrahim a matsayin jarabawa. Fa'atammahunna, kuma sai ya ci wannan jarabawa. Allahu akbar. Qala, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da Ibrahim, tun da ya ci jarabawar: inni ja'iluka linnasi imama, zan naɗa ka za ka zama jagoran mutane gaba ɗaya. Duk wata al'umma, duk wani generation, duk wasu al'umma da za su zo a kowane zamani, to za ka zama kai ne jagoransu tun daga zamaninka. Qala, Annabi Ibrahim da ya ji irin wannan daraja sai ya ce: wa min zurriyati, ya Allah, ina roƙonka daga cikin zurriyata, ‘ya'yana da jikokina da tattaɓa kunnena, Allah ka sanya wasu su zama jagorori ga mutane. Qala, sai Allah Maɗaukakin Sarki ce: na'am, na ansa.
Amma la yanalu ahadi zalimina, alkawari ne na yi, amma kuma duk wanda yake azzalimi, wanda ya kafirce ko ya fasikance ko ya zama ɗan ta'adda, wannan alkawarin nawa ba zai kai gare shi ba. Jama'a, kun ga wannan aya ce guda ɗaya a cikin Alkur'ani, amma ta ɗauko mana hukunce-hukunce da tarihohi masu ɗimbin yawa. Da farko dai kaji Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya ɗora wa annabin shi, bawan shi Ibrahim, wasu kalmomi a matsayin umarni da nufin ya jarabta shi. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya taimaka Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim sai ya ci ainihin wannan jarabawa. Sakamakon cin wannan jarabawa da iya kiyaye waɗannan dokoki, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, to na yi azama zan naɗa ka za ka zama jagoran mutane. Annabi Ibrahim sai ya ce yana roƙon alfarma daga cikin 'ya'yan shi da zurriyar shi a samu wasu waɗanda za su zama jagororin mutane. Allah ya ce ya yi alƙawari, amma duk azzalimi wanda ya kafirce wa Allah ko ya fasikanci ko ya ta'addanci, to alƙawarin nan na Allah ba zai kai gare shi ba. Wannan kamar wata yarjejeniya ce, to Allah Maɗaukakin Sarki zai zo ya bayyana mana ita a nan gaba insha Allahu ta'ala. Kamar yadda na faɗa mana, za mu dawo kan waɗannan ayoyi, amma ina son jimilla mu ji saƙon da Suratul Baqara ta ɗauko mana shi dangane da Annabi Ibrahim ne. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين، أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, sannan ka tuno musu wani tarihi. Wannan tarihin shine lokacin da muka sanya ɗakin Allah Ka'aba ta zama masabatan linnasi, wurin kai da komowar mutane, bana aje, baɗi aje, ko yaushe aje, wannan ya je ya sake komawa, wannan bai je ba, Allah Allah yake wa zai kai ga wannan wuri. Masabatan linnas, Allah ya ƙudurta zukatan mutane da wannan ɗaki. Shin wanda ya je shi ya fi sha'awar komawa, ko kuwa wanda bai taɓa zuwa ba shi ne ya fi ainihin bege na wannan ɗaki? Malamai duk sun tattauna wannan magana. Dukan wannan maganganun da malamai suka tattauna, ƙarshe abin da suke ƙoƙarin fitarwa shine masabatan linnasi, ma'ana wannan ɗaki ya zama wurin nacin mutane, wurin da mutane suke kaiwa suke komowa. A lokacin da zaka ga wasu mutum 70 ko 100 sun gama ɗawafi za su fita sun yi bankwana da ɗakin, a lokacin sai ka ga wasu 500 su kuma suna shigowa. A lokacin da zaka ga wani yana barin ɗakin yana kuka yana bege bai son rabuwa da ɗakin, a lokacin kuma zaka ga wani shi kuma ya taho yana tsalle yana murna ya iso ɗakin. A lokacin da zaka tambayi wannan, ka taɓa zuwa ɗakin nan kake irin wannan jarabtuwar son shi? Sai ce maka a'a. Sai kuma ka ga ga wani shi kuma zai ce maka ya kai shekara 30 yana zuwa, amma shi kuma daga ganin ɗakin saboda daɗi kuka yake. Masabatan linnas, mutane sun jarabtu da wannan ɗaki, suna ƙaunar wannan ɗaki, don haka sun mai da shi wurin dabdala da komowa. Wa amnan, sannan kuma muka sanya wannan wuri wuri ne na lumana, wuri ne na aminci. Duk wata damuwa da kake da ita, idan ka shiga Albatha, ina ake kira Albatha? Albatha ita ce daga lokacin da ka gama gangaro wannan gangara ta Misfala, ka fara hayo wani hawa wanda shine zai kawo ka yanzu inda ake kira Darut Tauhid. Kana gama wannan hawa, to da zarar ka zo inda gabar Darut Tauhid ɗin nan take, za ga kuma ka fara gangara, to wannan wurin shi ake kira Albatha. Ma'ana daga nan duk gaba ɗaya hukuncin Ka'aba yake ɗauka. Shi yasa duk wani hotel da aka yi a cikin wannan wurin, sai ka ga a cikin hotel ɗin an yi masallaci kuma an tafiyar da sahun Ka'aba a jikin shi. Na kan aka kira sallah, sai ga duk wanda yake da ɗaki a cikin hotel ɗin sai zo sai ya haɗa sahu kawai a wurin, domin yana cikin Batha, wato yana cikin sahu da farfajiyar Ka'aba. To da zaran ka shiga wannan ƙwaryar wuri, Sai ka ji ka samu aminci, sai ka ji ka samu natsuwa, sai ka ji ba wani abu da yake damunka. An fahimta jama'a? To wannan wuri ne na lumana, wannan wuri ne na aminci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kuma yar da wurin da Annabi Ibrahim yake tsayawa yana ɗora gini, to kuma da shi wurin sallar ku. Kamar yadda na ce, za mu dawo za mu tattauna ma'anonin waɗannan wurare insha Allahu ta'ala. Amma a cikin wannan aya, takaicen takaitawa, abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana, Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da Ka'aba ta zama wurin kaiwa da komowar mutane. Duk wanda ka gani a wannan wuri, kamar yadda za mu zo mu ji, idan ba ɗawafi yake ba za ka samu sallah yake, idan ba sallah yake ba za ka samu zikiri yake, idan ba haka ba za ka samu ya zauna ne jingin yana kallon ɗakin, in ba haka ba za ka samu ya samu wani lungu a wurin bacci yake. Ma'ana dai yana makale da ɗakin gaba ɗayan zuciyar shi da gangan jikin shi da al'amuran shi gaba ɗaya sun tattaru sun dawo ga ɗakin. To Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan Ka'aba da wannan albarka, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sa lumana da aminci a wannan wuri. To a daidai wannan wuri akwai wani kututturen dutse, wanda wannan dutse za mu zo za mu tattauna magana a kan shi. An kawo ainihin wato sawun bawan Allah Annabi Ibrahim an ɗora, wanda yake su kuma akan wani dutse suke. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku mai da wannan wuri wurin yin sallah. Na'am, Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahima. An karanta ko? Allah ya ce sai muka yi alkawari zuwa ga Annabi Ibrahim wa Isma'ila da ɗan shi Isma'il an tahira baitiya lit-ta'ifin, cewa ku biyu ɗin nan to ku rinka tsarkake ɗaki na lit-ta'ifina, ga masu yin ɗawafi, wal akifina, da waɗanda suke zuwa su duƙufa da ibada, wato itikafi, war rukka'i sujud, ku tsarkake ɗaki na ga waɗannan bayi waɗanda suke zuwa suna ruku'u da sujuda. A cikin jeren giyar wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Annabi Ibrahim da ainihin babban ɗan shi Ismail. Ina fata an gane. Akan me? Akan su tsaya su ainihin wato tsabtace ɗakin Ka'aba domin masu ibadar tawafi da masu ainihin itikafi da kuma waɗanda yake sallah suke yi. Wannan yana nuna hidimantar da Annabi Ibrahim da zurriyar shi da Allah Maɗaukakin sarki ga wannan ɗakin. Wannan hidima, kamar yadda ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce alkawari ya ga Annabi Ibrahim da Ismail, haka abin yake har yau jama'a. Wanda yake riƙe da mabuɗin Ka'aba cikin salsalan nan ce ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, saboda wannan alkawarin da Allah yi. Shi yasa ko lokacin da aka zo aka ci Makka da yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce waye da mabuɗin Ka'aba? Wani dattijo ya ce shine. Manzan Allah ya ce shikenan, ga wannan mabuɗi na danƙa maka, har abada babu mai ƙwace shi daga hannunku sai dai azzalimi. Manzan Allah ya danƙa mishi. Don haka har yau jikokin wannan dattijo su suke riƙe da mabuɗin Ka'aba. Kuma wannan dattijon na daga cikin salsala Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To alkawari ne Allah Maɗaukakin sarki yayi, ya hidimantar da Annabi Ibrahim, ma'ana ya sanya shi hadimi mai hidima wanda yake ibada, yake shara, yake gyaran ɗakin Allah Ka'aba da shi da ainihin 'ya'yan shi. Allahu akbar. Daraja ce Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka kai mai hidima ne ga masallaci. Daraja ce ya zama Allah ya hidimtar da zurriyarka ga masallaci. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce in baka yi sharan masallaci ba ka yi ta kasuwa. A yau abin mamaki shine wanda duk aka ga yana sharan masallaci yana gyaran shi, to akan ɗauke shi ƙasƙantacce ne, akan ɗauke shi wulaƙantacce ne a cikin al'umma. Ba wannan ba, a yau wanda duk aka ga yana gina masallaci da kuɗin shi, to gani ake bai san ciwon kuɗi ba. Hasali ma zargin da ake, kuɗin banza ne ya samu, amma in dai da gumin shi ne, yaushe zai gina masallaci? A garin nan shekara 30 da ta wuce wani dattijan arziki ya gina katafaren masallaci, har yau babu kamar shi a garin nan. Ranar da aka zo buɗe masallacin nan, dattijan nan sai ya fashe da kuka, ya ce tun da yake bai taɓa haɗuwa da musiba irin wannan ba. Subhanallah, me yasa? Ya ce tun da ya fara gina masallacin zuwa ake ana ce mishi, wane kayi hauka ne kake ɗiban kuɗi haka kana gina masallaci? Kai kaɗai ne kake son Allah? Baka san cewa masallaci ɗakin Allah ba ne, kowa ya zo ya kawo kuɗi a gina? Wane ka samu taɓuwa ne?
Sai zaro ɗan kuɗi daga aljihun shi yana cikin wannan labari, ya ce ya rantse da Allah, kuɗin da ya gina wannan masallacin a wurin shi ba su kai matsayin irin waɗannan kuɗin da ya zaro su a aljihun shi ba. Duk ba komai ya kawo haka ba, shine lalacewa da addini a cikin zukatan mutane. In ba haka ba, yaushe mutumin da ya fi kowa daraja za a ɗauke shi ƙasƙantacce? A jiya mun tattauna, Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya iya Qur'ani yake karantar da Alqur'ani ya fi kowa daraja. Yanzu nan Allah Maɗaukakin Sarki ya dubi annabin da ya fi kowa daraja, ya ainihin sanya shi, shi da ɗan shi a hidimar masallaci. Yanzu wannan baya jan hankalinka zuwa ga cewa aikin da ya fi kowanne daraja shine hidimar ɗakin Allah? A daidai lokacin da dattijan nan ya gina masallacin nan suke suka shi, yana da manya-manyan kamfanoni da gidaje da masana'antu tun daga ƙasashen Ingila da sauran ƙasashen Turai. Na'am, a yau dattijan ya kwanta rasu, Allah ya gafarta mishi. Amma ka san abin mamaki? An rabe komai na dukiyar shi kaf, wasu daga cikin 'ya'yan kuma sun koma sun talauce. Yau abin da dattijan nan ya mallaka kaf shine wannan masallacin da ya gina. Ma'anar lazumin wannan shine da kuɗin da ya gina masallacin ya gina gidaje da masana'antu, da yanzu suna daga cikin abubuwan da 'ya'yan suka rabe, suka kashe, suka ɓatar, sannan suka sake komawa back to degree zero, suka koma ba ko kwabo. Don haka ka yi ƙoƙari kafin Allah ya ɗauki ranka ka gina masallaci. Ka yi ƙoƙari kafin Allah ya ɗauki ranka ka samar da wata hidima ga masallaci, ko da ta shara ce. Ka yi ƙoƙari ka hidimantar da zurriyarka ga ɗakin Allah. Kana da hujja ƙwaƙƙwara a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wata baiwar Allah da za mu zo mu karanta tarihinta a nan mai suna Hannatu, ciki take da shi, sai ta ce wa Allah ta yi bakance ga abin da ke cikin ta sadaukar da shi ga masallaci. Tana haihuwa sai ta ga cewa mace ce. Sai ta ce to amma ba yadda ne, na riga na yi alkawari cewa duk abin da na haifa masallaci zai ibada, masallaci zai aiki, hidimar masallaci zai, amma kuma gashi mace ce. Amma tun da haka ne sai ta ce wa inni sammaituha Maryama, ya Allah na sanya mata suna baiwar Allah, shine ma'anar Maryam, na sanya mata suna baiwar Allah. Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ina roƙon ka tsare mini ita daga shaiɗan, haka zurriyarta Allah ka tsare su daga shaiɗan la'ananne. Ka duba mace ce, amma abin da take tunani shine ya za ta haifi ɗa wanda za ta sadaukar da shi ya hidimar masallaci. Da kake tunani a ce ɗanka ya zama mai hidimar masallaci a daidai lokacin da ɗan abokinka ya zama minista, kana da nadama? To ya nuna kawo kuskuren fahimta, domin minista bai kai darajar mai sharan masallaci ba a wurin Allah. Amma me kake tunani a yau? Mutum nawa ne za a ba su fom a ce ka fasa kwashiniya, ka raba takardu, ka ce da ɗanka ya zama mai sharan masallaci da ya zama minista? Ba na tunanin ko a cikin Makka za a cike maka cewa mai sharan masallaci ya zama shi ya fi yawa, ko a cikin Makka ba na tunanin haka. Duk wannan ya biyo bayan jahilta addinin Allah ne. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Ka tuno musu wani tarihi da Annabi Ibrahim ya addu'a ga Makka. Ya ce ya Allah Ubangiji, ka sanya wannan gari gari ne mai lumana, mai aminci, warzuq ahlahu min samarat. Ya Allah, mutanen wannan gari na Makka Ka azurta su da 'ya'yan itatuwa. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Amma wannan arziki, ya Allah, ina roƙon ka ba da shi ne ga waɗanda kaɗai suka yi imani da Allah da ranar lahira. Kun ji addu'a Annabi Ibrahim kenan. Yana roƙon Allah, Allah ya albarkaci garin Makka, sannan mutanen garin waɗanda suka yarda da Allah da ranar lahira, Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da 'ya'yan itatuwa. Ƙala, sai Allah ya ce, wa man kafara, amma duk wanda ya kafirce mini, fa umatti'uhu qalila, zan ɗan bashi dama ya ji daɗi ɗan kaɗan, thumma adtarruhu ila azabin nar, sannan sai in ingiza su zuwa ga azabar wuta, wa bi'sal masir, tur a ce wuta ita ce makomar ɗan adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Kamar yadda muka fara bayyanawa da farko a cikin wannan jeren giyar aya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi ainihin addu'a ne ga wannan gari mai albarka, wanda za mu zo da tarihin yadda Annabi Ibrahim ya tayar da garin, da kuma lokacin da ya wannan ainihin addu'a, da kuma irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya cikasa mishi addu'ar tashi da cewa Allah ya karɓi addu'ar, wato zai sa garin ya zan mai aminci. Allah ya karɓi addu'ar, zai azurta muminai na garin da ainihin 'ya'yan itatuwa, amma waɗanda suka kafirce, Allah zai ɗan ba su dama su ɗan ji daɗi kaɗan, sa'annan sai ingiza su zuwa ga ainihin azabar wuta a lahira. Allah ya tur da irin wannan makoma tasu. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu. Na'am.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il, ka tuna musu lokacin da Annabi Ibrahim da Isma'il suke tayar da harsashi na ginin ɗakin Ka'aba, wato suke taso da foundation tun daga ƙarƙashin ƙasa, suka yi haƙa, suke taso da ainihin foundation na ɗakin Ka'aba, da ɗan da uban. Kun ji aikin da suke yi kenan. Su ne wannan aiki ma Allah, suna addu'a suna cewa, rabbana taqabbal minna, ya Allah, wannan aikin da muke ka ansa mana. Allahu akbar. Aikin Allah, kar ka taɓa tunanin wai kai malami ne, dole duk abin da kai Allah ya karɓa. Ga annabawa, ka ji aikin Allah suke. Yanzu Annabi Ibrahim ba yana gina gidan kwanan shi ba ne, yana gina wurin da za a bauta wa Allah ne da umarnin Allah. Amma duk da haka addu'a yake, ya Ubangiji ka karɓa mana. Kar ka taɓa tunanin wai don kai ne malami, kana ganin cewa ka san kaza, kana da ilimin kaza, kana ganin dole duk abin da kai tun da kai masani ne, dole Allah ya karɓa. Tunanin haka gare ka dalili ne akan kai ba malami ba ne, domin malami shi ya fi kowa tawali'u ga Allah, shine wanda ya fi kowa sanin Allah, shi ya cancanta ya fi kowa tsoron Allah. Don haka duk duniya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa tsoron Allah, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Da aka wayi gari ga rana ta yi husufi, ga ɗan shi Ibrahim ya rasu, mutane sun shiga gari suna ta cewa wai wannan ɗa babban mutum ne, gashi saboda mutuwar shi har rana ta samu a ainihin kusufi. Manzo Allah ya ce, inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Rana da wata ayoyi ne guda biyu na Allah, ba sa kisfewa ko kuma su ainihin samar da wani haske saboda wani ya rasu ko kuma dan an haifi wani. Me kake tunani? A yau idan wani malami ko wani shehi ko wani muridi ko makamancin haka yi daidai da ga ɗan shi ya rasu, ga rana ta kisfe, idan aka samu jahilan gari suna cewa ka ga ɗan nan saboda karama har rana ta kisfe, malamin ƙara gyara zama zai ce, a to ai kun dai fara gani, a dama muna gaya muku dai abubuwan gashi nan sun fara bayyana. Haka ne, haka ne, saboda bai san Allah ba. Amma manzon Allah bai ga an yi wa Allah ƙarya sai ce ƙarya ne, rana ba ta kisfewa don wani ya mutu, ba ta kisfewa don an haifi wani. Allah yana amfani da kisfewar rana da wata ne don ya firgitar da mutane. Na haka ya ce muku ga haka ku zabura, ku tafi masallatai, ku yi ta karatun Qur'ani, ku yi ta zikiri, ku yi ta sallah har Allah ya yi wa rana halin da ta samu kanta. Jama'a, mun fahimci wannan? Saboda ruɗewa da gigicewa da manzon Allah ya zabura ya shiga cikin gidan shi, Mayafi zai ɗauko wanda zai lulluɓa a jika ya taho sallah, sai ya ɗauko alkyabba, sai da aka biyo shi da wannan mayafi aka karɓe, yasa yana kuka, ya zo yana sallah. Idan ya taho zai yi sujuda, sai fashe da kuka, ya ce, "Ya Allah, ba ka yi alkawari ba za ka hallaka mutanen nan ina cikinsu ba? Ya Allah, ba ka yi alkawari ba za ka hallaka su ba in suna istighfari? Ya Allah, ai gani da rai. Ya Allah, ai suna istighfari." Sannan sai ya faɗi sai sujuda. Haka har ya idar da wannan sallah a cikin tsoro da firgici. Me kake tunani a yanzu? Idan rana ta kusufi ko wata ya kusufi, waɗanda ake cewa malamai ne za a gansu sun yi rawani, sun riƙo dogon carbi, yaran anguwa sun biyo su suna ne, "La ilaha illallah, mun tuba da dukan ɗan kowa. La ilaha illallah, mun tuba da dukan ɗan kowa." Ba haka ake yi ba? Haka ake yi. Kaga ba su san Allah ba, ba su san me aka ce a wannan lokaci ba. In ka kaɗa ka tafi wurin dangin musu kwata, sai ka ji abin ya mafi haka wauta. Sai ka ji ana, "Rana saki bawanki, gobe ba shi ƙarawa. In kin saki bawanki, ba shi koma ƙarawa." Kaga duk wannan jahilci ne. Saboda me? Saboda waɗanda ake gani an shugabantar a addini ba su san Allah ba. Shi yasa duk wanda ya rabu da Alƙur'ani da sunna wajen fahimtar addinin Allah, za ka same shi ya fi jaki ɓata. Ka san daga cikin dabbobi babu balidi irin jaki. Idan shekarar shi ta in a cikin gidanka aka haife shi, wanda duk ya fita ko sai ka je ka ba da shi, in baka ba da shi ba ya tafi kenan. To duk mutumin da baya koyon addini a tsakanin Qur'ani da sunna ko sai ya fi wannan jakin ɓacewa. In ya gaba shi kenan, an rabu da shi kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka Annabi Ibrahim yake addu'a a nan, yana cewa, "Rabbana taqabbal minna," da shi da ɗanshi Ismail. Waɗannan annabawan Allah ne suke gina ɗakin Allah a cikin garin Makka, amma duk da haka cewa suke, "Rabbana taqabbal minna," ya Allah ka karɓa mana wannan aiki, "innaka antas sami'ul alim," Allah kai mai ji ne kuma Allah kai masani ne, Allah ka karɓa mana. Rabbana waj'alna muslimaini laka.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا.
Allahu akbar.
إنك أنت التواب الرحيم.
Annabawan Allah Ibrahim da Ismail suka ci gaba da addu'a suna cewa, "Rabbana waj'alna muslimaini laka," ya Ubangijinmu ka sanya mu biyun nan mu zama musulmi ne gare ka. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kun ji, wannan ita ce daraja mafi ɗaukaka da annabawa suke neman Allah ya karɓe su a ita, shine musulmi. So sunan musulmi shi kanshi mukami ne a wurin Allah. Ba sai ka ƙara da wani ƙudubi ko gausu zamani ko shehul Islam, duka aje wannan. Ka yi ƙoƙari Allah ya sanya ka a cikin rekod ɗin shi cewa kai musulmi ne, shi kenan madalla. Kaji annabawa ne cewa suke, "Rabbana waja'alna muslimaini laka," ya Allah ka sanya mu mu musulmi ne gare ka, waɗanda muka sallama duk al'amarin mu gare ka. "Wa min zurriyatina," ya Allah muna roƙonka arziki daga cikin zurriyar mu a samu ummatan muslimatan laka, a samu wata tarin al'umma wadda take sallama al'amari gare ka. Wa arina manasikana, Allah kar ka bar mu cikin jahilci, Allah ka koya mana yadda ake ibada. Kun ji annabawa ne. Wa arina manasikana, almanasik ibada gaba ɗaya, amma idan ana magana aikin hajji to ana magana ibadojin aikin hajji. Yanzu Annabi Ibrahim da Isma'ila ne suke cewa, "Ya Allah ka karɓi ibadarmu, ya Allah ka karɓi ayyukanmu, sannan wa arina manasikana, Allah ka koya mana yadda za mu bauta maka a wuraren ayyukan hajji. Wa tuba alaina, ya Allah ka karɓi tubanmu, mun tuba mun bi ka, innaka antat tawwabur rahim, Allah kai mai karɓan tuba ne kuma Allah kai mai rahama ne. Allah ka karɓi tubanmu kuma Allah kai mana rahama. Jama'a kun ji, a yau mutum nawa ne yake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya sanya shi shi da zuriyar shi su zama musulmi? Wannan addu'a ta bi jinin salsalar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ɗaya daga cikin jikokin shi shine Yaqub.
Ya tara 'ya'yan shi. Allah ya ce, am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Annabi Yaquba ne ya tara 'ya'yan shi, yake ce musu, idan na mutu me za ku bautawa? Qalu, sai 'ya'yan suka ce, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Allahn da ka bautawa da Allahn da iyayenka da kakanninka suka bautawa su ne Ibrahim da Ismail da Ishaqa, Allah guda ɗaya. Wa nahnu lahu muslimuna, mu musulmi ne. Kaji ‘ya'yan annabawa, jikokin annabawa, tattaɓa kunnen annabawa, abinda suke roƙon Allah kenan. Ubansu annabi ne, abin da yake fata ya ji daga bakinsu shine suna nan akan addinin Musulunci ko bayan bashi. Ɗaya daga cikin waɗannan 'ya'yan, daga baya Allah ya ɗaukaka darajar shi, ya fi kowa a cikin gidan, sunan shi Yusuf. Allah ya ba shi ilimi, ya ba shi sarauta, ya ɗaukaki darajar shi, ya fi kowa kyau. Amma duk da ya gama wannan sarauta da ilimi da duk wata fassarar mafarki, rayuwa ta taho ƙarshe. Saurari addu'ar shi, cewa yake, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Ya Allah, ka bani mulki, ya Allah, ka bani ilimin fassarar mafarki. Na'am, yan boko da kansu sai a ce Joseph the Dreamer, Annabi Yusufu mai fassarar mafarki. Ya shahara, duk wani psychologist ya karanta tarihin Annabi Yusuf, saboda ya kasaita a duniyar annabawa da duniyar masana game da ilimin fassara mafarki. Na'am, kaji yanzu yana cewa wa allamtani min ta'wilil ahadith, Allah ka sanar da ni ilimin fassara mafarki. Fatirar samawati wal ardi, ya Allah da ka halicci sammai da ƙasa, anta wali fi dunya wal akhirah, duniya da lahira ba wani, ba ni da kowa in ba kai ba. Arzikin da nake roƙo shine tawaffani musliman, Allah ka ɗauki raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ranar lahira ka haɗa ni da mutanen arziki. Jama'a, kun ji annabin Allah Yusuf addu'ar da yake. Tsakaninka da Allah, wane tattali kai ɗanka da jikanka da tattaɓa kunnanka su zama musulmi? Kaga dai Annabi Yaƙub rasuwa zai yi, sai Allah ya ɗauko mana labarin gaba ɗaya, har sai da ya tambaye mu, ya ce kuna nan a lokacin da Yakuba ya tara 'ya'yan shi gaba ɗaya, ya ce in na mutu me za ku bautawa? Wani shiri kake 'ya'yanka kada su yi ridda? A yau duniya an cika ta da propaganda iri-iri ta addini da ta siyasa da ta tattali da ta rayuwa, wadda yake dukkan propagandar gaba ɗaya manufar ta ɗaya ne, shine ya za a yi musulmi ya rasa imanin shi. Idan ka dubi harkar addinai da ake ainihin propagandar su a yau gaba ɗaya, babu inda ake so addini ya koma gaba ɗaya sai a lalata addinin mutane. Idan ka koma ka dubi yadda siyasa take a yau, gaba ɗaya so take ta lalata addinin mutane. Harkar neman abinci da tattali na duniya a yau, harkar da ta shafi rayuwa, komai zaka ga cewa yana conflicting the religion of Allah, yana karo da addinin Allah ne. Kenan waɗannan 'ya'yan da muke haihuwa kwatsam a yau suna fuskantar barazana dangane da duk inda suka samu kansu, su samu buƙatarsu amma su rasa addininsu. Wane tattali ne mu musulmi muke wa 'ya'yanmu dangane da imaninsu ya tsaro? Ku duba lokacin da Kiristoci suka yi makarantun missionaries a ƙasar nan, da aka bincike su me yasa, sai suka ce ba su amintu ba waɗannan makarantun da Turawa suka zo suka kafa, suna ganin makarantun sun gurɓace, don haka za su iya lalata aƙidojin 'ya'yansu. Shi yasa a jikin kowace coci sai da aka yi makarantar firamare, a jikin kowace ƙasaitacciyar coci sai da aka yi makarantar sakandare. A da lokacin 1970s gwamnatin tarayya ta zo duk ta sulhu da su, ta karɓe waɗannan makarantu. Yanzu daga cikin propagandar da suke shine a mayar musu da waɗannan makarantu, tare da cewa sun koma jikin duk wata coci fa sun samar da me?
Sun samar da makarantu. A waɗannan makarantun menene suke yaɗawa? Addinansu suke yaɗawa. Su makarantun da Turawa suke, waɗannan irin makarantun me suke yaɗawa? Suna propaganda ne dangane da addinan Christianity. Amma duk da haka ba su gamsu ba. Haka Turawa yau suka sake shigowa ƙasashen nan namu, sai suka ce waɗannan jami'o'in ba sa yi musu abubuwan da suke so, domin mai a cikin waɗannan jami'o'in har yanzu sun ka akwai harkokin addinai irin addinin Musulunci, waɗanda yake sukan ma damar Musulunci yana rayuwa a wuri, to akwai haɗarin duk wata manufa tasu ba za ta rayu ba. Shi yasa ka ji suna ƙirƙiro ire-iren waɗannan makarantu, kaza kaza American University, kaza kaza American University. Duk ƙasar da ka je daga cikin ƙasashen Musulunci akwai irin waɗannan ƙasa, akwai irin waɗannan makarantun. A nan ƙasar da aka yi ɗaya daga cikin irin waɗannan jami'o'in, sai aka kawo wani professor, wai masani ne akan ilimi dangane da tunanin ɗan adam. Abin da ya zo yana karantarwa shine the philosophy of religion. Sunan shi Professor Brown. Mun zauna da shi kamar minti 30 zuwa 40. Na je wannan jami'a ne na gabatar da 'ya'yan Musulmi lecture akan the five pillars of Islam. Da na gama lecture sai ya ce, "Fantastic, your lecture is good. How I wish I can get a copy of it." Na ce, "The copy is yours." Ya ce lecture ta yi kyau, ina ma zai samu copy. Na ce gashi, na bashi. Sai ce yana son gani na. Sai ce amma shi abin da ya kawo shi Najeriya shekaru fiye da 20 da suka wuce shine wani saƙo yake ɗauke da shi saɓanin irin saƙona. Na ce mishi, menene saƙon? Sai ce shi bai yarda a ce akwai wani addini shine mai kyau daga Allah, ɗayan ba mai kyau bane. Ya ce wannan shi bai yarda da wannan. Na ce to shi mai yarda da shi? Ya ce a dukkanin addinai suna ɗauke da tunani ne guda ɗaya kawai, shine an kawo su ne don a samar da zaman lafiya a duniya. Ya ce saboda haka a wurin shi babu wani addini daga Allah. Mutane ne, ya ce irin shi, sai ya ishara da kanshi, ya ce mutane ne irin shi, ya ce irina, ba ni Albani ba, shi Professor Brown, ya ce mutane ne irina masu ilimin falsafa suka yi tunanin wace hanya za a yi a zaunar da mutane lafiya, shine sai a ce musu akwai Allah. Don haka ga Allah ya aiko annabawa, ga annabawa sun zo da addini don a rinka tattalinsu suna zama lafiya a cikin yanayin rayuwa. Na ce kenan a taƙaice professor yana inkarin cewa babu Allah kenan? Sai ce something of that nature. Na ce annabawa makaryata ne kenan? Ya ce ba shakka akan haka. Ku duba irin wannan. Wannan jami'ar a yau a Najeriya ita ce jami'a mafi tsada. Wannan laccar da na yau ɗaliban na yi musu yau kamar shekara 8 da ta wuce. A wannan lokacin miliyan 2 ake biya kuɗin shiga makarantar kowace shekara, shine kuɗin registration. A yau al'umman mutum Musulmi can suke ɗiban 'ya'yansu suna kaiwa. Amma kun ji abin da ake karantarwa, philosophy of religion. Menene, what is the message? Menene yake nufi philosophy of religion? A wai kawai hikimar addini. Mecece hikimar addini? Shine addini kawai an kawo shi ne don a zauna lafiya. Na haka kawai kar kowa ya matsa wa kanshi cewa sai ya yi addini. Kuma labari ne ya zo gare ni, 'ya'yan Musulmi su suka fi yawa a makarantar, amma sun yi sun yi a ba su izinin ko sallar jam'i su rinka yi, an hana su. Sun yi sun yi duk wani abu da ya shafi Musulunci. Shikenan ni sai na rubuta takarda officially cewa ina son zan zo zan zauna da 'ya'yan Musulmi a makarantar, zan yi magana da su. Na rubuta president na makarantar, ba America ne. Ya rubuto reply, na sake rubuta, ya ce yana son topic, na bashi kaza kaza, zan zo in yi magana da 'ya'yan Musulmi ne. Shine suka ce zai iya yiwuwa su ma waɗanda ba Musulmi ba su zo. Na ce dukansu su. Suka ce har da mata, amma su ba za su rufe kansu ba. Na ce suna su zo, kowa zo zauna. Suka zo suka zauna. Har shine wata lecturer daga ciki ta ce ita lecture ta ba ta sha'awa, to su Turawan abu ya ba su sha'awa sai sun yi tafi. Na yi mata izini ta yi tafi, ta ce mata eh, ta miƙe ta yi tafi. Na ce na gode. Duk wannan shegantaka ce jama'a. Abin da nake faɗakar da Musulmi shine, ka ji dai annabawan Allah abin da suke roƙon Allah ya sanya su su da zuriyarsu musulmi ne. Makarantar da ka ɗauki 'ya'yanka ka kai, ka binciki ya ake tarbiyya addinin su? Ka cire ko da cewa makarantar boko ko makarantar islamiyya ce. Ta yi makarantar islamiyya ana koya musu karatu ne, babu tarbiyya addini. Tarbiyya addini daban, Shin ana koya musu tarbiyyar addini, su zama masu son addini, masu ruhin addini, masu tunanin addini? Saboda shi addini shine komai. Shi addini ya haɗa komai, kuma komai da ɗan adam yake addini ne. To ka ji dai irin addu'ar da bawan Allah Annabi Ibrahim da shi da ɗan shi yake. To sa'an nan a cikin wannan jeren giyar aya, ayar ta zo da annabin Allah Ibrahim da Ismail suna addu'a cewa wa'arina manasikana, Allah ka nuna mana ibadojinmu, ya za mu yi su. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi wannan addu'ar. Bari gaya maka, daga cikin dukkan ibadoji na musulunci babu mai wahala irin aikin hajji. Duk karatunka, idan ba an koya maka karatun aikin hajji ɗin ne a wuraren da ake aikin hajjin ba ko, ran da duk ka je wurin sai ka ruɗe kuma ba za ka iya ba. Aikin hajji shine ibadar da babban malami ya zauna har ya iya, har ya zama malami, amma bai taɓa zuwa ya ga wurin ba. Ya rubuta littattafai, yana ta sharhin abubuwan. Ran nan sai ya samu kanshi a wannan ƙasa, gashi ya zo aikin hajji. Sai wani ya lura yana ta yin kuskure, yana ta yin kuskure, sai ya kira shi ya ce mishi, amma kai baka karanta littafin wane ba ne? Sai ce ai shi ne wane. Sai ce a kai ne? Eh, to ai mu da littattafanka ake amfani ana koya mana nan. Saboda haka ku kiyaye jama'a, shi yasa na sha gaya muku, wallahi al'azim yana daga cikin arziki da Allah ya mana jama'a da muka haɗu da wasu bayan Allah, malamai ne 'yan ƙasar Makka, irin su a Sheikh Abdullahi dan Abdulrahman Ali Bassam, wanda ya sharhin Bulugul Maram, ya sharhin Umdatul Ahkam. Ɗiban da yake a cikin mota jeep sai ce kun ga nan wurin, eh to shine aya kaza ta faɗi, nan wurin shine kaza, nan wurin gashi shine akai kaza, nan wurin shine kaza. Domin ba za ka iya sanin waɗannan wuraren ba, musamman irin yadda juyin juya halin gine-gine da gadoji da abubuwa suka faru yanzu. Saboda haka ibada ta aikin hajji, ina faɗin wannan maganar musamman malamai da ustazai su sani. To balle kai da yake alhaji ne kawai ka biya kuɗi za ka tafi. Ka tabbatar da cewa bayan an yi maka bita a nan, to ku tattaru ku haɗa kai ku samu wani malami masanin abin a aikace, sai ku biya mishi, sai ku ce ala gafarta malam, a tafi da mu a nuna mana yadda abin nan yake a aikace. Wallahi in ba haka ba za ku gama ibadar kaf, sai zama duk yadda ake ba haka kuke yi ba. Duk shekara haka za mu samu alhazai. Kai alhaji, eh, yara kai? Sai ce to shi abokan tafiyar tashi ma ya gudu, sun gudu bai gansu ba, shi ma ya bata. Kai daga wace jiha kake? Ce shi daga jiha kaza yake. Ina aka sauke ku? Ya ce bai sani ba. To nan ina ba kai? Ce shi ma bai san da zai je ba. To me ka gama? Ce bai sani ba, kawai ya ruɗe. Ba don komai ba saboda yanayin yadda wurin yake. Za mu zo mu tattauna banda ɗawafi a wurin Ka'aba da sa'ayi a Safa da Marwa, sannan a Arafa inda za a je abin da ake kira hawan Arafa, wai me ake nufi da hawan Arafa? Sa'an nan Mina, sa'an nan Muzdalifa, sa'an nan wurin jamra, menene ake nufi da wurin jifa, ina ake fara jifa, wacce rana, duwatsu nawa, tsakon kwami nawa, ta ina ake jifa. Waɗannan abubuwan wallahi duk yadda ka karanta a Risala, ka karanta a Ƙur'ani, ka karanta a Ƙurɗubi ko Bukhari, in ka je gaba ɗaya al'amari zai rikice maka ne. Dole kana buƙatar wani wanda ya sani kuma ya san guraren. Na faɗi wannan magana ta fi a ƙirga. Babban malami ne masani, yana ɗauke da mutane waɗanda yake jagorancinsu sun fi 100. Sai da aka gama aikin hajji kaf ranar ƙarshe, sai zo yana tambaya ta, ala gafarta malam, eh, wannan wurin jifan shaidan wanne ne? Na ce mishi Jamratul Kubra kenan. Ya ce to wacce ce Jamratul Aqaba? Na ce ita ce. Ya ce to ina bishiyar da Jabiru ya faɗi? Ya karanta a hadisi ne Jabir ya ce allati inda shajara, wadda take inda bishiya take. Shine yake tambaya ta ina bishiyar. Sai ce to malam, baka ga yanzu ma a gidan sama muke? Ai maganar bishiya ma an tashi, kuma yau shekara 1400. Abin da baka ce shi ya musu jagoranci tun daga jihar a Najeriya har aka zo yau da yake tambayar an gama aikin hajji ne. To me nuna musu? Shine malamin. Me kake tunani wancan da yake ƙarshen sahu? Saboda haka kullum wani lokacin sai kaga sai mun tattara su, in muka ga abin yayi gadan-gadan sai mu ce da malaman nasu da waɗanda suke mabiya malaman, sai mu ce ku saurara, ba haka ake ba. Saboda mutum ya tara 500,000, ya tara 600,000, ya sai kujera hajji, ka tabbatar da cewa shirme yake yi.
Don haka sai ka ce mishi, "Ala mata mala, eh, abin ba haka ike ba." Wani kuma sai neme maka taurin kai. Ka ji wani ya zauna ba abin da yake gaya wa alhazan sai ƙarya, kuma ka ce mishi ba haka ba, sai ya ce a'a. To kai ka san abin ne? Sai ya ce a'a. To dole wani lokacin sai ka sauke mai lodi tukuna, ka ce, "To abin da kake faɗi wallahi ba daidai ba ne, in sama da ƙasa za ta haɗe ba daidai ba ne, mu zauna." Na gaya muku nan jikin Darut Tauhid na samu wani yana ta kwatanta wani, kun ga inda giwayen suka zo nan? Sai na ce mishi, "Ala gaba ta mala, eh, ba su kawo nan ba, ba su kawo nan ba." Na ce, "Kun san gaba can da muka haura ta za mu tafi Arafa?" Aka ce, "Eh, inda wani kwari yake." Eh, to iyakar giwayen nan can bayan gari suke. Tsakanin tafiyar da ya kai daga nan inda muke jama'a da zaɓi, amma shi kuma yana nuna kamar bayan makarantar nan ne. Na ce giwaye ba su kawo nan ba. In suka kawo nan kan ai sun kawo Ka'aba, ko ƙanshin Ka'aba ba su ji ba jama'a. Can bayan gari Allah ya musu tarmihin bi hijaratin min sijjil. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ƙarshe Annabi Ibrahim ya cike addu'a da cewa, "Innaka antat tawwabur rahim." Ya Allah, kai mai karɓan tuba ne, kuma Allah madaukakin sarki kai mai rahama ne. A nan ne inda za mu tsaya insha Allahu ta'ala, sai mu sake tuntuɓo waɗannan ayoyi, mu zo mu tattauna mas'aloli ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala waɗanda waɗannan ayoyi suke ɗauke da su. Ayar farko da muka karanta ita ce aya ta 134 da Allah yake cewa, "Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna." Allah madaukakin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim da wasu dokoki. Waɗannan dokoki da ya faɗa wa Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya je ya cika su. Malamai sun tattauna dangane da cewa shin waɗanne dokoki ne Allah ya ɗora wa Annabi Ibrahim kuma Annabi Ibrahim ya cika su. Faruwa an Ibn Abbas fi dhalika riwayatin. Ibn Abbas ya fassara dokokin da fassarori masu yawa. Farwiya anhu ya ce, "Ibtalahu Allah bil manasik." Allah madaukakin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim da manasik, aikin hajji. Aikin hajji jarabawa ce wadda yake jama'a, dattijo irin Annabi Ibrahim, annabi irin shi, a ce akwai inda za ka yi gudu, akwai inda za ka yi sassarfa, akwai inda za ka yi jifa, akwai inda za ka kwana a daji, akwai inda za ka wuna a daji. Wannan jarabawa ce ko ba jarabawa ba? Jarabawa ce. Shi yasa kullum shekara in aka je aikin hajji, wasu zindiƙai daga cikin malaman Najeriya muke ce musu su ji tsoron Allah, sai su je su makale wurin 'yan siyasa, sai su ce, "A ranka ya daɗe, ko baka yi wannan ba ba komai, ko baka yi wannan ba ba komai." A sai mu ce, "To yallaɓai, me ya kawo ka aikin hajji?" Eh, to ya ba za ka kwana a Mina ba? Sai ce, "To malamai sun ce ba komai." To me hajjin? Me hajjin? Kwana a Mina, Muzdalifa, sassarfa, jifa, wai sai a ce a ba komai. Wani ma malamin sai mata ne daga cikin ɗaliban makarantar nan suna wa mata wa'azi, sai suka ji wani malami yana wa'azi, yana ya shiga rumfa 'yan siyasa, yana cewa wai duk wanda ya ga dama ya yi tafiya shi ya koma Maka kawai ya bar sauran, in an koma wai ya je akwai sadaka da za su faɗi, in ya ba su shi kenan. Ma'ana sun sayar da aikin hajjin kenan, sun saya ba komai. Saboda haka sai ka ga manyan mu sun dawo cikin hotel sun yi zaman su. Shi ba zai je sha rana ba, shi ba zai je kwana wuri kaza ba, shi ba zai je kwana. Wai an samu malamai sun ce ba komai, wai kuma sai a makale da cewa wai ai sabanin malamai ne, dan haka ku su Albani kun ɗauki wanda kuka ga dama ne, amma wasu malamai kuma sun ɗauki mai sauƙi saboda shi addinin mai sauƙi ne. A za ka iya sauƙaƙe wa kanka ma gaba ɗaya ka iya aikin hajji, amma za ku haɗu da Allah. Walillahi ala nas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Allah ya ce kowa ya tafi ya aikin hajji dole in ka samu iko. Allah ya ce duk wanda ya kafirce ya ki, Allah ya wadatu. Ko ka yi aikin hajji ba za ka karu Allah da komai ba. Idan ka ƙi yin aikin hajji ba za ka rage Allah da komai ba. Allah yana da ɗaki sama da ɗakin Ka'aba, sunan shi Baitul Ma'mur, a sama ta bakwai. Mala'iku 70,000 ke kewaya shi kowace sa'a su wuce. Allah suke wa ɗawafi. Kai in baka je kawo ba, mai Allah ya rabu da kai? Saboda haka ya ku masu mulkin Najeriya da ya ku matan manyan mutane da suke yaudarar ku, wallahi tallahi su daina yaudarar ku. Kin Allah ne. Duk wani malami ya san cewa Arafa wajibi ce, sharaɗi ce, rukuni ce. Idan baka tsayu a Arafa ba, wallahi tallahi baka yi hajji ba, saboda hadisi ne sahihi, Annabi ya ce alhajju Arafa, Arafa ita ce aikin hajji. Sannan kwanan Mina, kwanan Muzdalifa, Wallahi wajibi ne. Sannan ba a fita daga garin Makka idan aka ɗauki aikin hajji ranar Tarwiya 8 ga wata, sai rana ta fito. Don haka a daina ɗiban alhazai kafin lokaci. Jama'a, duk sun bi sun lalata aikin hajji, sun canza komai. In aka tambaye su sai su ce cikowa. Tun da aka fara aikin hajji har zuwa bana wadda za a yi hajji, cikowa take da ita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da cikowa sai ce ku yi a hankali, ku yi a hankali, ku yi a hankali. Amma magana cewa saboda larura a ce ka yi sallah a zahar ƙarfe 8 na safe saboda larura, akwai wannan larura? Abin da suke wa alhazan Najeriya kenan. Sai ga an zo da motoci ana kwasa alhazai, za a fita da su Mina ƙarfe nawa? Ƙarfe 2 na dare. Ƙarfe 2 na dare rana ta fito? Ba ta fito ba. Sai su ce wai saboda cikowa. Kuma me zai faru? Su ma waɗancan sun ba da wannan fatawar, sai a zo sai a sake yin wannan cikowar a hanya. In kai zaman ka ƙarfe 7 na asuba ko in ka fito, sai ku ga kuna tafiya smoothly, saboda duk sun gama yodewa. Saboda haka kullum aikin kenan. Aka je sai su ce su Albani sun buga kan alhazai, an kawo rikici, an kawo kaza, sun zafafa. Amma matsalar ita ce, duk wanda ka ce buɗe ka karanta mini, sai ce a to ai sauƙi ake nema wa mutane. A'a, ibadar aikin hajji gashi jarabawa ce. So kar ka taɓa tunanin aikin hajji yana da sauƙi. Kamar yadda muka ce, akwai inda za ka yi sassarfa, duk girmanka, duk darajarka, akwai inda za ka yi sassarfa. Sassarfan nan ko da a cikin jama'a ne, jama'a, sai ka yi wani abu wanda zai nuna cewa ba wai kana tafe ba ne haka irin na takama. Ma'ana akwai inda za ka yi sassarfa. To sai zama cikowa ta yi cikowa, sassarfa ba za ta yi ba. Malamai suka ce ka ɗan rinka ɗagawa haka. Jifa na shaidan da kanka za ka yi wa kanka. Allahumma sai in baka da lafiya, sai in mace mai ciki ce ko mai makamantan haka. Amma ba haka ba, da kanka za ka je kai. Amma sai mutum ya ba da riyal 100, shi ne naira 4,000 ta Najeriya, sai a je a yi mai, shi kuma sai kwanciyar shi. Ɗawafi ranar sallah sai a ce to tun da cikowa, eh, sai a ce ga wani akara maka Allahu, in aka ba shi riyal 50, naira 2,000, zai je maka. Haka fa suke yi fa. So sa duk Najeriya duk shekara sai su dawo suna ta ɓata mu, wai mun kawo rikici. Ba rikici ne muke kawo ba, cewa muke mu zauna da su, su gaya mana ina suka karanta haka. Sai su ce a wai sauƙi ake neman mutane. Sauƙi kake neman mutane? Ka karɓi kuɗin mutum 50 za ka yi musu ɗawafi, ina za ka iya musu ɗawafi ranar sallah na mutum 50? Kuma ina aka faɗa haka? Sangwame man ƙato ne za ka gan shi ciyaman na local government, ya fi malamin lafiya, amma sai zaman shi sai ba da 2,000 a je a yi mishi kaza. To wannan kisan addini ne. Duk ina sharhin wannan ne akan Ibnu Abbasin ya ce Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da aikin hajji. Don haka aikin hajji jarabawa ce, abu ne mai wahala gaskiya saboda Allah. Akwai inda yake za ka yi tafiya ne ka tafi saboda mai in ma motar za ka shiga za ka gaji da zama, motar ba ta matsawa, sai ka ga cewa bari ka yi tafiya da kafa. Idan ka je da matarka ko ka je da ɗanka ko ka je da wani tsoho, aiki ya same ka. Duk wannan yana daga cikin jarabawa. Don haka ba za ka samu kunci ba, sai kai haƙuri. Ka ji Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da wannan. Sannan ibtalahu Allahu bit tahara. A wata maganar kuma Ibnu Abbasin ya ce Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da tsarki, zama cikin tsarki, zama cikin tsafta. Khamsun fil ra'asi, biyar daga cikin wuraren da aka wajabta Annabi Ibrahim ya yi tsarki ya tsafta a ka suke, wa khamsun fil jasadi, biyar kuma a sauran jiki suke. Fil ra'asi, a ɓangaren ainihin jiki, qassu sharibi, gashin baki a rinka datse shi, tsarki ne, tsafta ce. Kar ka bar gashin bakin ka yi zagargar, wannan al'ada ce ta kafirai. To Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da wannan. Wal madmada, sannan da kurkurar baki, kar ka bar bakin ka yana wari, ka rinka kurkurar baki. Wal istinshaq, da shakar ruwa. Wasiwak, da yin aswaki. Wa farqar ra'asi, sannan kuma da taje kai, ya ainihin raba gashin shi, wannan ya kifa shi dama, wannan ya kifa shi hagu. Kun ji waɗannan wurare biyar su ne wuraren tsafta. Kula da waɗannan abubuwan jama'a jarabawa ce. Wani bakin shi yana nan kamar tsohuwar masai, wari. Wani gashin baki ne yake da shi, gashi nan zagargar. Sa'annan Ka koma ka dubi waɗannan abubuwan gaba ɗayansu, sai ka ga duk mutumin da ya kula da su ta ɓangaren kanshi, to za ka ga kanshi daga wuyan shi zuwa sama akwai tsafta: baki, hanci, sannan kai, sannan sai gashin baki. An ce duk ya lazimci gyaran su. Wannan jarabawa ce daga cikin jarabawa da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Wa fil jasadi, a ɓangaren jiki kuma fa, taqlimul azfar, yanke akaifa, gyaran farce. Ka duba yau da yawa mutane za ga kumbarsu ta yi dauɗa, ta tattara datti a ciki, kuma an jima haka zai dilmiya ta a cikin miya ya sharɓe dattin. An fahimta? To wannan na daga cikin jarabawa. Wa halqul ana, sannan gashin mara aske shi, wal khitan, da kuma kaciya. Za mu zo mu ji Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya wuce shekara 80 sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mishi ya je wa kanshi kaciya. Ya je ya zauna da kanshi, ya samu zarto ya riƙe loɓar ya yanke ta. Wannan jarabawa ce ko ba jarabawa ba? Jarabawa ce. To amma ka ji fa Allah da kanshi ya ce fa atammahunna. Annabi Ibrahim ya cika waɗannan jarabawa duk ya ci su. Sannan na'am, wa natful ibdi, da kuma cire gashin hammata. Gashin hammata, kaka ba hammata ka ta rinka tara gashi. Sannan wa ghaslu athril gha'iti, idan kai kashi ka sa ruwa ka rinka wankewa. Wal bawl bil ma, sannan haka in ka fitsari shi ma ka rinka wankewa da ruwa. Kun ji waɗannan fassara. Ibnu Abbas ya ce ita ce jarabawar da Allah Maɗaukakin Sarki, umarni da dokokin da Allah ya faɗa Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya kiyaye su. قلت: وقريب من هذا ما ثبت في صحيح مسلم عن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: عشر من الفطرة. Ibn Kathirin ya ce kaga waɗannan dokokin da Ibn Abbas ya ce su ne Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da su, manzon Allah ya faɗe su a cikin hadisin Sayyidatuna Aisha. Hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah ya ce ɗabi'u na gari, tsafta ta tattaru a cikin abubuwa guda 10: Kassu sharibi, datse gashin baki, wa ifa'ul lihya, gashin gemu kuma a bashi ya cika, wasiwak, da aswaki, wastinshaqul ma, da shaƙar ruwa, wa qassul azfar, da kuma yanke kumba, wa ghaslul barajim, gaɓoɓi kuma a rinka wanke su, wa natful ibti, da kuma cire gashin hammata, wa halqul ana, da cire gashin mara, sannan wantiqasul ma, da kuma amfani da ruwa a wurin kashi ko fitsari. Qala Mus'ab: wa nasitu al-ashira illa an takuna al-madmada. Mus'ab da ya ruwaito hadisin ya ce na manta ta goma, sai dai ina tsammanin kurkurar baki ne. قال وكيع: انتقاص الماء يعني الاستنجاء. وفي الصحيحين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الفطرة خمس. من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي tsafta da hali na gari na kula da ainihin wato tsarki to guda biyar ne. Alkhitan, kaciya. Kaciya jama'a ana yin ta ne a cikin rana ta 7 da aka haifi ɗa. Kaciyar nan ane wa maza ita, ane wa mata ita. Za mu dawo za mu tattauna ta dangane da kaciya insha Allahu ta'ala. To kaciya tana daga cikin tsarki da tsafta. Wal istihdad, da kuma aske gashin hammata da aske gashin mara, wa qassu sharib, da kuma yanke gashin baki, wa taqlimul azfar, da yanke kumba, wa natful ibti, da kuma cire gashin hammata. Wa lafdhun li Muslim, wa lafdhuhu li Muslim. Wa rawa Ibn Abi Hatim an Ibn Abbas annahu kana yaqulu fi hadhihi al-aya: ashrun, sittun fil insan. A wata fassarar dama kun san an ce Ibn Abbas ya fassara wannan jarabawar da aka yi Annabi Ibrahim iri iri ko? Ya ce ai a wata riwaya Ibnu Abbasin ya ce guda 10 ne jarabawar da aka baiwa Annabi Ibrahim, guda shida ta ɓangaren jiki, wa arba'un fil mashair, guda huɗu kuma ta ɓangaren wuraren ayyukan hajji. Fa amma allati fil insan: halqul ana wa natful ibti wal khitan. Wa kana Ibnu Hubayra yaqulu haula'i thalath wahida, wa taqlim al adfar wa qass al sharib wa siwak wa ghusl yawm al jum'a wal arba'a allati fil mashair. Waɗannan ibadoji da Allah ya wajabta Annabi Ibrahim, aske gashin mara da gashin hammata da kaciya.
To sai malamin da ya ruwaito hadisin sai ya ce, to waɗannan uku ɗin fa a matsayin ɗaya suke, wa taqlimul adfar, da kuma yanke kumba, wa qassu sharib, da datse gashin baki, wa siwak, da aswaki, wa ghusl yawmil juma'a, da wankan ranar juma'a. Su kuma waɗannan in ka tattara su a matsayin ɗaya suke. To jama'a, sai ku dubi addinin Musulunci, shi ya zo da tsaftar waɗannan abubuwa. Aƙalla a rayuwarka in ba za ka yi wanka ba, to duk ranar Juma'a dole ne ka yi wanka, duk ƙazantarka. Ka aske gashin mara, ka aske gashin hammata, sannan ka yanke ƙumba, abin da ake neman ka duk mako. Amma dangane da askin mara da askin gashin hammata da ƙumba, to nan ba a ce maka a duk kwana 7 dole kai ba, amma an ce kar ka sake kwanaki 40 su yi ba kai waɗannan abubuwan ba. Kar ka bar gashi a mararka ko hammatarka ko ƙumbarka ya zama ya wuce kwana 40, to ka shiga halin haramci. To me wannan yake nufi? A waɗannan kwanaki in ma har zaka bar su ko, to ana nufin zaka rinka tsaftace su. Ba wai ana nufin zaka bar hammatarka ne ta kwana 40 tana wari sannan ka aske ta ba, ko ka bar kumbarka zaƙo-zaƙo bayan kwana 40 sannan sai ka yanke ta. A'a, ana nufin cewa in har zaka bar kumbar, to an yi maka iyaka, amma zuwa kwana 40, amma a cikin kwana 40 ɗin nan ka rinka tsaftace su. Sa'an nan sai kuma ya ce wal arba'atu allati fil mashaa'ir, ibadoji guda huɗu da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim a wajen ibadar aikin hajji: at-tawaf, kewaye ɗakin Ka'aba. To kun ga kewaye ɗakin Ka'aba, ranar farko idan ka zo wa Ka'aba, shi ake kira tawaful qudum. Wannan ranar in ka zo, zaninka za ka ɗaura wannan yana kwankwasanka, sannan za ka yafa wannan. Idan ka yafa wannan, to sai ka ainihin fito da kafaɗarka ta nan ta ɓangaren dama. Wannan ya samo tarihi wanda za mu zo mu tarihin insha Allahu ta'ala. Amma abin da ake nema bayan kayi wannan, to jarabawar farko da za ka fahimta shine kowaye kai, sai ka cire wandonka, sai ka cire ɗan diras, sai ka cire gajeren wando, sai ka yi tsirara tik, ba singileti ba komai, ka kawo zani ka ɗaura, sannan ka kawo mayafi kuma ka fito cikin jama'a. Ana ranka ya daɗe, kana kallon suna kallon ku, irin uniform ɗin ku ɗaya. Shi yasa ka ji yau shekara 40 mawaƙi ya ce kowa daidai da kowa ne, mun taru muna hawan Arafa. Duk komai mukamin ka, ba za ka je aikin hajji da taguwa da wando ba, balle rawani. Ko limamin Arafa bai halatta ya sa rawani ba. Haka za ka tafi tik. Sa'an kana zuwa Ka'aba sai ka yi mata kewayo guda uku cikin sassarfa, kowaye kai. Don har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa da Jabir ya ce da kafar Annabi ta dira a Bataha, a wannan kwari na Ka'aba, ya je daidai inda Hajar Aswad yake. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsotsi Hajar Aswad, sannan ya shafe shi, sannan ya yi sujuda a kan shi, sannan sai fara kewayawa. Annabi da kanshi ya yi sassarfa. Don haka komai girman malantaka, ko kai ne shehul Islami, ko kai ne kudubul aqdabi, ko kai ne gausul agwasi, sai ka yi dole, sai in ba sunna Annabi za ka bi ba. Ku kiyaye wannan. Da yawan nan guda uku, sannan sai dawo na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, sai ya ƙarasa su da tafiya. Sannan ya je sha ruwan Zamzam, sannan ya ɗibi ruwan Zamzam ɗin ya zuba a kan shi. Sannan sai ya tinkari inda Safa take, sai ce abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Sai ya je da ya hau dutsen Safa, sai ya juyo, sai ya kalli Ka'aba haka, ya kalli saitin inda Ka'aba take, ya daga hannu ya fara ibtihalat, ya fara roƙon Allah, ya wa Allah kirari, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Sannan sai ya sakko ya taho Marwa. To kana sakkowa ka taho Marwa, za mu zo da tarihin daga gobe zuwa jibi insha Allah, za ka ji asalin tarihin. Akwai wani kwari wanda yake yanzu ba kwari ba ne, da aka zo sai aka yi mishi alama da wata koriyar wuta. Da ka zo wurin, kowaye kai, kowace ce ke, sai ka yi sassarfa, sai ka yi gudu haka. Da ka wuce wurin kuma ka tsaya. Haka za ka yi a tafiya, haka za ka yi a dawowa, haka za ka yi a tafiya, haka za ka yi a dawowa. Sannan ka kare a kan Marwa, sai kuma ka je sai a maka aski. To shikenan ka gama umara kenan. Na eh, akwai sallah ai, ba yanzu bayani muke sama sama ai. Sa'an nan za ka taho kuma, in aka ce yau 8 ga watan babbar sallah, shine Bahaushe ke kira jajibarin Arafa, gobe Arafa. To daga inda kake kuma sai ka yi wanka, sai ka sake cire kayanka, sai ka sake ɗauro zani. Ka Sake rufo mayafi, yanzu ba za ka sake buɗe kafaɗarka ba. Za mu zo duk za mu kwatanta waɗannan insha Allahu ta'ala. Abin da ya sa jama'a, wallahi tallahi, saƙo ne na amana malamanmu suka ɗora mana. Kamar yadda na gaya muku, malamai ne Allah ya haɗa mu da su, ba don mun isa ba, kawai sa'a ce muka yi. 'Yan Makka ne, a nan aka haifi iyayensu da kakanninsu, a nan suka yi karatu. Don haka duk wani wuri da ka ji Ƙur'ani yana faɗi sun san shi, saboda anguwanninsu ne, a wurin aka haife su, nan suke zuwa su yi harkokinsu. Malaman nan suka zauna suka karantar da mu. Malamin nan Abdullahi Abu Bassam, a komin littafin can. Malamin nan jama'a, a jip yake sa mu yana kewaya da mu, mai wasa da dariya, mai raha, ya rasu yau shekarar shi 10 da rasuwa. Gashi shi wannan sharhin jama'a, ɗaukan mu zai zuba mu a jip, sai ce za mu karantar da ku ne saboda ku je ku karantar da jama'a. Ma'ana amana ce muke ɗauke da ita. To sai ka ga wani wanda kana da yaƙinin bai sani ba, kuma ya zauna yana ƙarya. Kuma in ka ce kai wa sanar da kai, sai ce a ai shi wai fahimta shi kenan. Yanzu fahimta ka kenan, sai ka je Ɗan Magaji ka ce nan ce Agwaro. Mutanen Zaria kuma su yadda da kai a ce fahimta ka ce, Ɗan Magaji ka ce ta zama Agwaro, sai ka ce fahimta ka ce shikenan, sai mutanen Zaria su yadda da kai. Abin da fa suke kenan, sai muna ji kiri da muzu, sai mutum ya ce nan kaza ne, sai a ce mishi a'a, ba haka ba ne, ga kaza ga kaza, sai ya ce shi fahimta shi kenan. Kuma ya ɗibo alhazai zai sa su su yi abin da ba a yi a wuri. Ina fata an gane. To sa'an nan kuma saboda su waɗannan su ne suke jikin masu mulki, su ne suke zuwa su ne musu ƙarya, su suke musu kaza, sai kaga su ne za a ba priority a gidajen rediyo da jaridu. Sai ka ji mutum ya fito yana ƙarya akan abin da yake kai kana da yaƙini bai san abin ba. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka masu mulkin mu, ku ji tsoron Allah. Hukumomin alhazan mu, ku ji tsoron Allah. Aikin hajji ba siyasa ba ce, aikin hajji tsantsar ibada ce. Ministan aikin hajji na Saudi Arabia jama'a, malaminmu ne Abdullahi Turki, yanzu kusan shekarar shi 43 akan kujerar. Ba political appointment ba ne, sai ka zama bayan ka iya, malami ne kai, ka sani, sannan za a sa ka. To mutum ya shekara 40 akan kujera, ka gaya mini, ba ya kware game da abubuwa ba? To ba irin al'amari ne namu na kwamishinan addini, kawo wata 3 sai a cire ka, a kawo wani ya je ya karanta economics saboda ya an taɓa sa shi amir na MSS. Saboda haka sai zo ta kwamsa abubuwa, sai a ce to ai amir ne, tsohon amir ne na MSS. Za a dubi malami ne masani. Abdullahi ɗin nan a Turki jama'a, ku dubi shi ya yi ta haƙiƙin wannan tafsirin Qurtubi, mujalladi 25. To irin waɗannan malaman su ake sawa ministan kaza, ministan kaza. Duk abin in ya turke, ba wai sai an je wurin wasu malamai ba, sai ce a ga yadda abin yake. Jama'a kun fahimta?
Na'am.
Malamin nan gashi Abdullahi Ali Bassam, Allah ya gafarta mishi. Akwai lokacin da ya kwashe mu jama'a, ya je ya can wata tsuliyar abin nan da mu can abin nan kogin Maliya can inda ta karke, sai ce kun ga har wannan wurin? Eh. Sai ce to ku mutanen Afirka, kun ga ɗinnan wurin miƙatin ku ne, ɗinnan Juhfa ce. To duk shekara sai a je sai a zube alhazai, sai a ce su ɗauki harama a aiki hajji a Jidda. Sai mu ce musu a'a, a je da su Juhfa. Sai a ce to ai, sai mu ce a'a, ga Juhfa nan. Sannan za ka tafi yanzu da yake zamani ne ma, sai ga ana ta sa signboard ana cewa nan Juhfa ce, nan Juhfa ce. Sai ka je a ɗauka, amma sai su sa alhazanmu sai su ɗauki harama a airport. Kai magana sai a ce to saɓanin malamai. Wannan saɓanin malaman shi yasa ne misali duk ɗan Zariya ya ji mutum ya je ya samu Ɗan Magaji. Ka gan ka dubi Ɗan Magaji, ai ta yi kama da Agwaro wajen ita ma joint ne. Sai ce Ɗan Magaji ita ce Agwaro. Mutanen Zaria kuma sai ce to shikenan, tunda fahimtar ka ce, to ba laifi, rubuta cewa mun haɗu da kai a Agwaro. Zai yi irin abin da suke kenan jama'a. Ko an fahimta jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka kun ji wannan fassara da ta zo daga babban ainihin annabi, a babban malami cikin ainihin wato malaman sahabbai, ya ce at-tawaf, tawafi shine abu na ɗaya cikin hudun. Sannan wasa'yu baina Safa wal Marwa, da kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Safa da Marwa ɗin nan jama'a, Duwatsu ne guda biyu, za mu zo mu bayani a kansu insha Allahu ta'ala. Ɗaya na ɓangaren Ka'aba na dama, ɗaya na ɓangaren Ka'aba na hagu daga gaba, daga gabashin Ka'aba. Rijiyar Zamzam tana tsakiyar su, tana tsakiyar Ka'aba da wurin Safa da Marwa. Rijiyar Zamzam kuma tana tsakiyar wurin Safa da Marwa ɗin. To Safa da Marwa na daga cikin dokokin da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim kuma ya iya su. Sannan wa ramyul jimar, da jifan shaiɗan, a sa tsakonkwami a jefi shaiɗan. Ranar farko ta aikin hajji in an sako a zo a jefi jamra al'aqaba. Sannan rana ta biyu da rana ta uku da rana ta huɗu duk a zo a jefi waɗannan jamrori, duk za mu zo mu bayani insha Allahu ta'ala. Wal ifada, da kuma in an je Arafa a ainihin sakko a daga Arafa, sannan ranar sallah a wayi gari a zo a yi tawaful ifada, shine tawaful ziyara. Waɗannan abubuwa ne zaka ji su jargons ne, kalmomi ne na malaman fiqhu, za mu zo mu fassara su insha Allahu ta'ala. Wa an Ikrimata an Ibn Abbas annahu qala: mabtuliya bi hadha ad-din ahadun faqama bihi kulluhu illa Ibrahim. A cikin wata riwaya Ibn Abbas ya ce a cikin wannan addini kaf babu wanda Allah ya jarabce shi da ibadar Allah irin Annabi Ibrahim, kuma ya ci wannan jarabawa. Faqala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki da kanshi ya ce wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, sai jawo ainihin wannan aya. Ina fata an gane. To bayan wannan jama'a, sai mu ɗan yi wani tsokaci dangane da jeren giyar wasu ayoyi na Alƙur'ani waɗanda Allah madaukakin sarki jinjina wa Annabi Ibrahim. Allah ya ce wa Ibrahim allazi waffa, Annabi Ibrahim wanda ya cika umarnin Allah, ishara ne akan waɗannan dokokin da aka bashi duk ya cika su. A wani wuri ku Allah cewa wa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Annabi Ibrahim shi kanshi ya kasance jagora ne wanda yake tsayayye ne ga Allah, duk abin da Allah ya ce mishi yayi yake yi. Sannan hanifan, ya rabu da duk wasu addinai na ƙarya, ya tsaya akan addinin gaskiya. Walam yakun minal mushrikin, tunda Annabi Ibrahim yake bai taba kasancewa cikin mushrikai ba, bai taba yin shirka ba, ba tuba yi ba, tunda yake ba ma haka yake shiryayye. Shakiran li an'umihi, Annabi Ibrahim mai godiya ne ga ni'imomin Allah. Ijtabahu, Allah ya zaɓo shi daga cikin bayin shi, sannan Allah ya zaɓo shi daga tsakiyar ɓatattun mutane. A tsakiyar ɓatattu ya tashi, amma sai Allah ya zaɓe shi ya shiryar da shi. Sannan a tsakiyar shiryayyun annabawa kuma sai Allah ya fifita shi, sai ya fi kowane annabi daraja. Sannan wahadahu ila siratin mustaqim, Allah kuma ya ɗora shi akan hanya wadda take miƙaƙƙiya. Allahu akbar. Allah ya ce wa atainahu fid dunya hasana, a nan duniya muka baiwa Annabi Ibrahim kyakkyawan sakamako. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, a ranar lahira yana cikin bayin Allah na gari. Thumma auhayna ilaik, sai Allah ya dawo kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce to sai kuma kai muka yi maka wahayi an ittabi millata Ibrahim hanifa, cewa ka kama hanyar Annabi Ibrahim dodar, ka bi ta kakka kauce. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. Jeren giyar waɗannan ayoyi da ke cewa Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa mushriki ba, bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba, mai da martani ne ga mushrikan Makka, saboda suna shirka amma kuma suna cewa su ‘ya'ya da jikokin Ibrahim ne. Suna shirka amma suna cewa daga Annabi Ibrahim suka gaji addini. Kenan idan kana shirka kana danganta kanka zuwa ga wani annabi, ma'ana a fakaice kana danganta shirka zuwa ga annabin kenan. To ba nan ba, mutanen Makka sai suka shiga cikin Ka'aba, sai suka yi drawing ɗin Annabi Ibrahim, suka zana hoton Annabi Ibrahim. A hannun Annabi Ibrahim yana riƙe da kara-kara, ma'ana kibiyoyi na tsafi, su ake kira kara-kara a ƙasar Hausa. A ƙasar Hausa aka yi sata, a al'adar da aka gada akwai wani kara wanda aka zubar da shi, shi wanda yake yin tsafi ko tsubbu ko duba da shi sai gano wanda ya yi wannan ainihin sata. Shi ake kira kara-kara a ƙasar Hausa. Wannan kara-kara tsafi ne. Annabi Ibrahim sai suka yi hoton shi a Ka'aba, gashi nan. Na haka ran da Annabi ya ci Maka da yaƙi, yana shiga sai ya ɗauki ruwa sai ya wanke hoton, ya ce Allah ya tsine musu albarka. Wa ya ce musu Annabi Ibrahim ya yi tsafi? Don haka waɗannan mutane suna yin tsafi.
Suna yin shirka kuma suna cewa su mabiya Annabi Ibrahim ne. Sai Allah yake cewa to amma fa Annabi Ibrahim bai taɓa yin shirka ba. An fahimci wannan? A wani wuri Allah cewa ya qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Ka ce ni dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya shiryar da ni miƙaƙƙiyar hanya, wadda wannan hanya dinan qayyiman, tsayayyen addini ne wanda babu karkata a cikin shi, millata Ibrahim hanifa, hanyar Annabi Ibrahim wadda take kyam, wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. A wani wuri ko sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Yahudawa ma suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne, kuma ibada da suke daga shi suke yi. Sai Allah ya ce to Ibrahim dai ba Yahudi ba ne. Kiristoci ma haka suke cewa su Annabi Ibrahim suke bi, kuma irin ibadar da suke irin ta Ibrahim yayi. To amma Kiristoci suna cewa Isa ɗan Allah ne, Yahudawa suna cewa Uzairu ɗan Allah ne, sannan suna kashe annabawa. Sai Allah Maraukakin sarki ce Ibrahim ba Yahudi ba ne, Ibrahim ba Nasara ba ne, walakin kana hanifan muslima, miƙaƙƙen musulmi ne, wa ma kana minal mushrikin, kuma tun da yake bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. To sai Allah Maraukakin sarki ya raba gaddama. Duk wani wanda ke cewa shi Annabi Ibrahim nashi ne ko kuma shi Annabi Ibrahim yake koyi da shi, sai Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina taba'uhu. Waɗanda suka fi kowa cancantar a danganta su ga Ibrahim su ne waɗanda suka bi shi. Wa hadha annabi, sannan sai wannan annabi mai albarka shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallazina amanu, sai waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wallahu waliyul mu'minina, Allah shine majibincin al'amarin mu'mini. Kaji, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne, Annabi Ibrahim ba arni ba ne, ba mushriki ba ne. Annabi Ibrahim tsayayye ne, mabiyin addinin Allah. To sa'an nan sai Allah ya ce wanda suka fi dacewa da su dangantu zuwa ga Annabi Ibrahim su ne almajiran shi, su ne 'ya'yan shi da jikokin shi waɗanda suka tsaya akan addinin shi. To sa'an nan a wannan zamani wanda ya fi dacewa da ya dangantu zuwa ga Annabi Ibrahim shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, daga gobe insha Allah ta'ala za mu zo mu karanto tarihin ginin Ka'aba. Za ka ji abubuwan mamakai, wanda daga cikin wani abin mamaki da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fihi ayatun bayyinatun, sai ce maqamu Ibrahim. Daga cikin ayoyi waɗanda suke a sarari kowa yana iya gani, akwai wata bullora, wani dutse inda Annabi Ibrahim yake ya gini a kan shi. Da ginin Ka'aba ya ginin Ka'aba, jama'a, sai Annabi Ibrahim ya samu wani dutse sai yana takawa, sai ɗan shi yana miƙo mishi bulo yana ɗora gini. Da ya gama ginin, kamar yadda za ka zo ka ji, sai gini ya tike, sai Annabi Ibrahim sai ya aje wannan dutse a jikin Ka'aba, sai ya tsaya yana roƙon Allah a kai. Sai tsawun shi sai suka fito a kan dutsen. Sawun suna nan akan dutse. Duk wani Balarabe tun a jahiliya ya gaji cewa Annabi Ibrahim ya bar wasiya cewa wanda zai raya irin addinin shi, to za a ga sawun shi ya yi daidai da irin sawun da ke nashi. Saboda haka duk ɗan da suka haifa sai su ɗaga ƙafa shi sai su duba. Dama suna da ilimin ƙiyafa, zan zo yi magana wannan ilimin insha Allah ta'ala. Sai su ɗaga, in suka ɗaga suka dubi ƙafar sai su girgiza kai, sai su ce sam, wannan ba shi ba ne, wane ya ci gaba da addu'a, ba ɗanka ba ne. Ana nan sai aka haifi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama a gidan Abdullahi. Amina ta haifa, amma Allahu akbar, Abdullahi ba shi da rai. Don haka wane ne waliyul amri na wannan ɗan? Shine Abdulmutallib, kakan shi da ya haifi mahaifin shi. Sai ya ɗauko wannan jariri nashi ya zo ya nemi shi addu'a a cikin Ka'aba. Da ya fito sai ya ɗaga sawun ya duba. Da ya duba waɗannan da ke jikin dutsen nan sai ya murmushi, sai ce al'amari ya fito a gidana. Sai ya shela mutanen Makka, ku zo ku yi mini murna, jikana ne. Aka ce wa? Ya ce jikana ne. Ya ce ku duba. Suka duba, suka ce gaskiya ne. Yanzu ya kamata da Annabi ya fara wa'azi to su faɗa da shi, ba sai su ce ya zo raya addinin mai gida ne, amma sai suka ce ƙarya ne. Shi yasa Hassan ibn Thabitin a cikin waƙar shi Ya musu wani habaici wanda ke musu zafi. Ya ce: "Wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa in nafa'a al-bala'u, shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu, fa qultum ma nuhibbu wa ma nasha'u." Yace ku mutanen Makka mutanen arziki ne? Yace ku ba mutanen arziki ba ne. Yace Allah ya ce ga bawa nan na aiko muku, ya zo ya faɗa muku gaskiya don ya jarabce ku, amma saboda ƙin gaskiya kuka ce ba ma ƙaunar shi, ba ma buƙatar shi. Yace shikenan, ni Hassanu, mu mutanen Madina sai muka yi imani da shi, muka yadda da shi. Wa qala Allahu qad yassartu jundan humul ansaru shimatu halliqa'u. Yace kuma Allah ya ce to shikenan, ga wasu bayan Allah nan, tunda ku kun ki, su sun rufa mishi baya. Su ko kirarin su wannan shine a haɗa a buga. Mutanen Madina kenan. Waƙa ce wani zakakurin mawaƙi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dattijo ne, shekarar shi 60, sannan ya tuba ya shiga musulunci. Ya zo kuma sai da ya shekara 60 a duniya, shekara 120, sai ya zama shine babban mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To in dai waƙa ce, gaba ɗaya a cikin Madina an sallama mishi. Shine yawan manzon Allah waƙa kusan baiti 100. To amma ba mutumin Makka ba ne. Da yawa manzon Allah waƙa, ya yabi manzon Allah, manzon Allah ya ji daɗi, ya ɗauki baiwa ya bashi kyauta, ya ɗauki kuɗi ya mishi tukuice, mishi goma ta arziki. Sai ce amma akwai saura. Sai ce me? Ya ce mutanen Makka sun ci mutuncinmu, a yi musu waƙa. Saboda shi Balarabe yana cewa da a ci shi da waƙa gwamma a ci shi da yaƙi. Almautu lal'ar. In kai wa Balarabe waƙa kai yanke shi ko sai ki fitowa, sai ya mutu, ba zai sake fitowa ba. Waƙa tana da tasiri, tana da haɗari a kansu. Manzo Allah ya ce: "Ahajil mushrikina, mushrikan Maka kai musu zambo, fa inna ruhal qudus ma'aka, malaika Jibril yana gadinka." Shine ya fara: "Ala abligh Aba Sufyana anni mughalghalatan faqad bariha al-khifa'u, fa inna suyufana tarakatka abdan wa abdu ad-dari sadatuha al-ima'u, hajawta Muhammadan fa ajabtu anhu, wa inda Allah fi dhaka al-liqa'u, atahjuhu wa lasta lahu bi kuf'i." Ma'ana ya fara mishi waƙa, ya ce ya kai Aba Safiyan, kai ne shugaban kafiran Makka, to ga wasiƙa ku kai mishi. Ala abligh Aba Sufyan anni mughalghalatan faqad bariha al-khifa'u. Yace asirin ku wato, fa inna suyufana tarakatka abdan, takubban musulmai da kai bawa, wa abdud dari sadatuha al-ima'u, bawan ƙasar da take baiwa ce shugabar ku. Wani tarihi ne da aka zo yaƙin Ahzab, mutanen Makka gudu suka yi. Da suka gudu, Abu Sufyan shine shugaban su, dafe rawanin shi a guje, duk sai suka watse, sai tutar su ta faɗi. Yan mazaje da suka ɗan rage, yan tsiraru, sai wata mace sai ta miƙe, sai ta ɗauki tutarsu sai ta kafa. Da ta kafa, kun ga mace ce ke riƙe da tutar. To duk maza sai aka yi ta zuwa ana lallaɓowa, kuma ana cewa to komi ya lafa, komi ya lafa. To hadda Abu Sufyan, shugaban mutanen Makka. Shine wannan mawaƙi ya ce asirin ku ya tonu, takubban mu sun mai da ku bayi, bayin ƙasar da yake mace ce shugaban ku, ba mu sani ba ne, asiri ya tonu. Tun da aka yi wannan waƙa aka aika da ita Maka, Abu Sufyan bai sake fita ba sai ran da ya musulunta. Waƙa tana da ƙarfi a cikin Larabawa, tana da ƙarfi a cikin Larabawa jama'a. Ko yanzu fa tana tasiri a kansu, har yanzu waƙa tana da tasiri. Shi yasa in ka je kana digiri Arabiya, in kana Arabin Hausa, ka je ka dage da waƙar Larabawa. Idan ka zama adibul qaum, to za ka samu alheri a duniyan nan, za ka fahimci Larabci, za ka iya, za ka samu karɓuwa wurin Larabawa. Suna son su ji mutum ya iya magana, suna son su ji mutum ya iya waƙa. Sai da ya kacce kacce da ainihin Abu Sufyan da mutanen Makka. Tun daga lokacin aka karya lagon mutanen Makka. A takaicen takaitawa, duk da irin waɗannan darajoji da mutanen Makka suka sani na tarihin asali ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suka kafirce mishi. Idan mun zo a gobe insha Allah ta'ala, za mu ɗauko cikakken tarihin ƙasar Makka, za mu ɗauko cikakken tarihin Ka'aba, da kuma insha Allah ta'ala cikakken tarihin yadda aka yi aikin hajji da wasu abubuwa waɗanda a yau kana ganin su a matsayin ibadoji ne, za ka ji asalinsu insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Kwana biyu ba mu amsa tambayoyi ba. Wani ya aiko da tambaya, yana tambaya dangane da cewa mutumin da mace kamar matar shi kenan, wato haihuwa ko shayarwa sai ta hana ta yin azumi, mai hukuncinta? Hukuncinta shine azumin ciki, larura ko laulayin ciki ya sa ba za ta iya azumi ba. Larura ko laulayin shayarwa ya sa ba za ta iya azumi ba, ko kuma in ta yi azumin nono zai tsaya mata, wannan jaririn nata ba zai samu nono ya sha ba. To irin wannan an yafe mata azumi. Na'am, babu ramuwa a kanta bayan sallah, amma abin da ake nema da ita kullum sai ta ciyar da abincin mutum guda wanda zai ci ya ƙoshi, kama a dafa shinkafa da miya ko tuwo da miya da duk abin da ya kamata da gwargwadon halin gidansu, sai ta bayar a madadin kowane azumi guda ɗaya da bata samu damar yi ba. Wannan ya ce mutum ne yana wasa da matar shi da watan azumi a bakin shi, wato ga azumi a bakin shi, har ya kai ga ya yi inzali, wato mani ya zuba. Malamai suka ce ya aikata babban laifi, amma gaskiya bai kai ga karyewa azumi ba, amma laifi ne ƙwarai da gaske. Ku karanta littafin Tamamul Minna akan wannan fatuwar. Wani ya ce akwai wani hoto da ake sayarwa a ko turawa a waya, wai Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Shin ko gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Yan damfara ne kawai suke so su yi damfara da cewa wai ga hoton Shehu Dan Fodiyo. Waɗannan 'yan damfara, damfara ta kai damfara. Yanzu haka akwai hoton da muna nan da shi a makarantar nan fiye da shekara 10, suka rinka fitowa da shi suna cewa wai hoton Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. An ka ce ƙarya ne, sai su ce wai kowa za a iya samun hoton shi, amma Annabi kana nufin darajar shi bata kai a samu hoton shi ba? Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja a duniya, amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wata fasaha da ake ɗaukar hoto da ita kaf a duniya. Kuma duk wanda ya da'awar haka, to lallai maƙaryaci ne, kuma ya saurari wuta da zai shiga saboda yawa Annabi ƙarya. Duk wata ƙarya da kai ka danganta wa Annabi, kai ɗan wuta ne. Ƙarya ce jama'a. Irin waɗannan masu ƙaryar fa, wata ran sai ga wani daga cikinsu ya zo har nan mun zauna da shi cikin makarantar nan, wai yana ƙarya cewa wai shi kyamara ba ta iya ɗaukan hoton shi. Kawai sai ne wani sigina kawai da ido, sai ya sa handset kawai sai ya ɗaukan mana hoton shi. Yanzu muna nan da hoton. Maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. Wai shi kamera ba ta iya ɗaukan hoton shi. Muna zaune ne muna magana da shi, yana kallo na, ina kallon shi, ga wani nan muna magana, wai kyamara ba ta iya ɗaukan hoton shi. Sai ne wancan sigina kawai sai ya sa ɓat sai ya ɗauke shi. Muna nan da hoton. Ƙarya ce kawai. Mutane ku ta neman wata karama a inda ba take ba. Ko kun fahimta jama'a? Bata mutane lokaci ne kawai da neman a gane wai kai kana da wata extraordinary power. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wannan ya ce yana son a ƙara bayani dangane da lokutan da aka iya haɗa sallah. To yanayi ne yake iya kai a iya haɗa sallah. Kaga dai ana haɗa sallar magariba da isha a Muzdalifa. Idan sallah ta kama ka a hanya, ka taso daga Arafa da daddare, to ba za ka ainihin wannan sallar ba ko da lokacin ta yayi ta magariba. Na'am, lallai ma lokacin ta zai yi, domin bai halatta ka fita daga filin Arafa ba sai rana ta faɗi. To kaga rana na faɗuwa, ai magariba ta shiga. To za ka ga cewa ko a mota ne ba za ka iso Mina ba, ai Muzdalifa ba, sai wajen ƙarfe 9 na dare ko 10 na dare. To bai halatta ka tsaya ka yi sallar magariba a hanya ba da isha, sai ka iso Muzdalifa sai ka yi sallar magariba da isha. Wannan jam'in shi ake kira jam'u ta akhir. To sa'an nan kuma a Arafa da rana nan kuma za ka haɗa sallah azahar ne da la'asar a daidai lokacin sallah azahar ɗin. Don haka kuna zaune a filin Arafa, 12 da kwata sai ku ji an kira sallah azahar. An fahimta? Ko ranar Juma'a ce ba a yin sallar Juma'a. Azahar za a yi raka'a biyu, nan take sai a yi iƙama, sai a sake yin la'asar raka'a biyu. Don aka kammala kuma sai liman sai tashi sai ainihin yi huɗuba ko makamancin haka. Ina fata an gane. Don haka waɗannan na daga cikin wuraren da ake haɗa sallah. To sa'an nan sai kuma yanayi in ya kama na ruwa. Kafin a yi ruwa sai muka ga hadari nan ya taso ganga ganga. Wannan hadarin in ya saukar da ruwa, To lallai ba za mu iya fita mu je gida ba, lallai ba za mu iya dawowa sallar isha ba. Sai mu ga cewa kafin ruwan ya sauka gashi magariba ta shiga. To yanzu yanzu sai mu haɗa sallar magariba da isha nan take, sai mu fice. Wannan shi ake kira jam'u taqdimin. Sa'annan akwai yanayin da zai zama ƙarfe 4 na magariba, ƙarfe 4 na la'asar sai a fara ruwa. Ruwan nan ba zai tsaya ba sai ƙarfe 7. To daidai ƙarfe 7 idan muka fito daga gidajenmu, sai mu zo sai mu yi sallar magariba da isha, sai mu ainihin tafi. To wani lokacin ba zai tsaya ba sai ƙarfe 8. To ƙarfe 8 ɗin nan ba za mu yi sallolin a magariba da isha a gidajenmu ba, sai mu bari idan ya tsahirta ƙarfe 8 sai mu fito, sai mu zo masallaci, sai mu yi sallar magariba da isha. Wannan shi ake kira jam'u ta'khir. Kaga wannan lil mataril waqi'i kenan, ga ruwan da ya faru. To akwai kuma lil mutawaqqi, shine wanda ake ganin zai faru, a marmaza a yi sallolin a tafi. To bayanai ne masu tsawo, jama'a. Sannan akwai yanayi kuma wanda zai ja uzuri ne, zai iya jan ka ainihin na tafiya. Saboda haka ka kama hanya za ka tafi Lagos daga nan, ana zuwa sai aka tsaya ainihin a Abuja. An tsaya a Abuja ƙarfe 1 na rana, sai kai sallah azahar da sallar la'asar, sai ku shiga mota ku ci gaba da tafiya. Wannan ya halatta. A'a, sai ya zama sai aka fara tafiyar, sai ya zama ita wannan tafiyar da ake lokacin sallah bai ba, to amma za a isa a lokacin sallah ta gaba. Misali, an fara tafiya 11 na rana, kaga 11 na rana bai isa a yi sallah azahar ba. To kuma ƙarfe 1, ƙarfe 2 ta yi, direba ya ƙi tsayawa, amma kuma direban zai tsaya ƙarfe 5 na la'asar. To sai ku haƙura, ƙarfe 5 in ya tsaya sai ku yi alwala, sai ku yi sallolin azahar da la'asar. To kun yi jam'i ta akhir kenan. Waɗannan duk suna daga cikin kaɗan daga jam'i waɗanda shari'ar Musulunci ta kawo. Don neman cikakken bayani a kai, sai a je sai a samu littafin Fiqh Sunna, mujalladi na farko, insha Allah. Wannan ya ce, shin technology, wato fasahar zamani da ake amfani da su, ya ce waɗanda wasu abubuwan na zarce hankali, wai ba sihiri a cikinsu, kamar wasu component da ake constructing ɗinsu? Na'am. To abin da zan iya cewa, ba zan iya cewa babu sihiri ba, ba kuma zan iya cewa akwai ba, amma a tsari na technology babu sihiri. Amma mu da yake Musulmi mun san sirrin technology shine mauhiba ce wadda take daga Allah, wato baiwa ce daga Allah, shi ake kira wahayin ilhama. To shi wahayin ilhama Allah yana iya yi wa kowa, kafiri da musulmi, dabba da ƙwaro. Don haka a wahayin ilhama Allah baya bambancewa, kawai duk wasu halittu nashi yana iya yi wa. Don haka sai ka ga kafiri ya zauna ya ƙirƙiro abu, sai ka ɗauka cewa wannan ya aka yi ƙirƙiro? A ilhama ce Allah ya kimsa mishi. An fahimta? To amma abin da ya sa ni ce ba zan ce babu tsafi ba, domin ta iya yiwa akwai waɗanda suke amfani da tsafi ko aljanu wajen tasu fasahar. Sannan kuma abin da ya sa na ce maka ba zan iya cewa ainihin akwai ba, shi kuma saboda na san akwai wadda yake tsabar fasaha ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Ina da malami ba Amerika wanda yake professor ne, Michael Myers, Mark Myers, ba Amerika ne. Zai baka mamaki in kaga abubuwan da yake yi, amma babu wani daga Allah, ilimi ne kada Allah ya bashi. So da haka yanzu yanzu nan zaka ga ya rikita wani abu, ya zo ya kirkiro wani abu daban da yadda abin yake. So kar ya baka mamaki. Amma kuma ta iya yiwa tun da kafirai ne, kafiri kuma ba a amince mishi game da komai, ta iya yiwa cikinsu ba za a rasa waɗanda suke amfani da tsafe-tsafe ba. Musamman kana kallon wasu fina-finai nasu, za ka ga cewa eh, akwai yanayin da su ma sukan haɗa da tsafe-tsafe ko kuma wasu siddabaru, musamman na rufa ido. Sa'annan kuma akwai abubuwa na mukashafa na aljanu. Na'am, akwai waɗanda suke amfani da aljanu wajen aljanu su fasa musu wasu sirri da sauran abubuwa. Domin gaskiya wajen ƙere-ƙere da fasaha, ka karanta Suratu Saba, Allah ya ba mu labarin cewa aljanu sun yi nisa a wannan duniya. Abin da muka kai a kan shi yanzu ko To aljanu sun kai kan wannan abin tun shekaru dubunnai zamanin Annabi Sulaimana. Me kake tunani in aka ce yanzu? Don haka da aka yi hira da wani aljani, Mustapha Kanjur, a ƙasar ainihin Masar, ya bayyana ire-iren waɗannan abubuwa. Ya ce sukan yi mamaki, har yanzu ɗan adam yana hawa mota wadda take da taya da ake buga mata iska. In suka ganta sai su yi mamaki, sai su ga sun gaba ƙauye. Aka ce to, su ce su motocinsu ma ƙafafuwan na zinare ne, rim ɗin zinare ne, tayoyin ma na zinare ne. To sa'an nan wasu abubuwa da suke faruwa a duniya a yau, babu yadda za ka yi inkarin su don sun tabbata. Sai ka ji mutum ya zo ya tara tasi a ƙofar makarantar nan, sai a ce ya ji shi ainihin a Isra'ila. Shi ne aljanu ne za su fito da tasinsu suna yawo, kai kuma ka shiga a kai ka a gwaro. Shikenan sai su tafi kawai, sai ka ji an sauke ka, ana cewa to wane ne zai sauka a Falastinu? Ka ji a gwaro za ka je, sai su ce to sai ka sauka a nan. Shikenan. Waɗannan labarai ne sun wuce a ƙaryata su, jama'a. Ina fata an gane. To sa'an nan sai kai tunanin fasahar da wannan aljani ya amfani da ita a zamanin Annabi Sulaiman. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqam. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Alhuda-huda ne kewaye duniya, ya zo yana daga cikin mutanen fada, yana daga cikin tsuntsayen fada. Ya zo bai wa sarki labari, ranka ya daɗe, na je na ga wata sarauniya, ƙasaitacciyar sarauniya ce, kuma tana da wani gado, babban gado ne. To sai izza ta mulki sai ta kama ma Annabi Suleiman, sai ce waye zai je zo min da gadon? Sai wani aljani ba fade sai ce ranka ya daɗe, kafin a tashi zaman fada zan zo da shi. Sai Annabi Suleiman ya kau da kai. Sai wani wanda yake shi karatun shi ya wuce wancan, sai ce shi zai zo da gadon kafin ranka ya daɗe, kafin ka kifta ido, kafin ya buɗe ido sai gashi. Ya ce gashi nan. To wace fasaha ce ya amfani da ita wajen ɗauko abu cikin gaggawa? To irin waɗannan fasahohin aljanu suna iya sakarwa wani. Don haka sai ka ga mutum yanzu yana wasu maganganu ko yana wasu abubuwa, shine aljanu sun buɗe mishi ido, yana faruwa irin waɗannan abubuwa. Na fata an gane. To ba a musun ya zama aljanu suna da hannu a wasu fasahohi da wasu 'yan adam suke, amma ni ina son kasancewa technology ba shi da buƙatar tsafi, ba shi da buƙatar sai wani aljani ya sa maka hannu. Idan har ka je ka koya kuma Allah ya sa kana daga cikin waɗanda Allah ya baiwa, sai ka ga kai kanka kana iya zama ka ƙirƙiro abubuwa. Saboda za a fara koya maka abubuwa ne da ba za su yiwu ba, sai a ce to ka yi ƙoƙarin samar da hanyar da za su yiwu. To daga haka ake fara koya maka. Ma'ana yanzu ana so a mai da kai technologist, sai a ce maka ana so ka yi tunanin wace hanya ce za ka iya fita daga cikin ajin nan ba tare da ka fita ta ƙofa ko ta windo ba. Sai a ce ka yi tunani. Sai ka ce kamar ya? Sai a ce ka je ka yi tunani. Shine invention kenan. Sai malamin ka ya ce ka je ka yi tunani, ka je ka rubuto, ka je ka gama tunanin duniya, sai ya ce maka bai ba, ka je ka yi tunani. Sai ka ce to wannan lafiya shine. Sai ka ji wani ya ce kai, a koma da ni business admin, ya dawo zama dan kwangila kawai, shi mai zaman lafiya. Ana so ne ka rinka tunanin menene yake da yiwuwa a yi amma da wuya, ko me ba zai yiwu ba, sai ka yi. Mun ba ku labarin limamin musulunci ne ya kirkiro jirgin sama. Me ya gani? Tsuntsu ya gani ya tashi, sai ga wannan ya tashi, balle ni, ni ma zan iya tashi. To kai ka yi tunanin ya za ka yi kai ka tashi. Ina fiffike? Babu. Ina gashi? Babu. Sai ce to amma tsuntsu ya iya tashi, kuma Qur'ani ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman, Allah ke riƙe su, to ai ni ma Allah zai riƙe ni. Haka sai kamo tsuntsu, sai zo sai cire fe da shi, sai cire fiffiken tsuntsu, sai designing ɗinta. Sai fara tunanin to yanzu idan ya transferring the same technology, irin wannan fasahar, in ya dawo da ita hannun shi, to sa'an nan sai fara tunanin to wace hanya zai yi. Da haka ya fara ya nazari, ya je ya samo kwangwala. Ka gani, kaga invention din, kaga kwangwala ice ne amma mara nauyi. To ka gwada shi ka ga yadda wannan fiffiken tsuntsu yake, za ka ga wasu abubuwa ne kamar robobi, ba masu nauyi ba. To kaga technology din kenan.
Sai liman ya je ya samo zarbar dabino, kabar dabino, ya zo ya gyara ta, sai ya zo ya shimfiɗa, sai ya feda. Haka ake so limamai, ba ka zauna kai ta teɓa teɓa ba, baka da fa'ida, kawai a tambaye ka fiqhu ma ka kasa faɗi saboda kawai ka narke. Ma'ana limamai zama suke su yi tunani, Qur'ani ne, science ne. Ya zauna ya tsara, ya tsara, shi kenan. Da ya tsara sai ya ɗaura wa kanshi fuka-fukan, sai ya hau saman masallacin shi, minaret. Shikenan, sai kawai sai miƙe fuka-fukan shi, sai kawai shu liman sai ya taho, bismillahi majriha mursaha kenan. Sai liman ya tashi akan mutane, shikenan sai je sauka, sai zauna, sai ya rubutu akai. Da haka tunanin jirgin sama ya fara a duniya. Musulmi ne suka fara, malamai ne. Kuma sai ku yi tunanin yanzu ya za a yi a cikin minti 5 ka je Makka ka dawo. Kakka ce ba za ta yi ba, ka yi tunanin ya za a yi. Shine ya za a yi. Ba shekara nawa ake ana zuwa aikin hajji, wasu suka tafi sun bata kenan. Bature ya zauna ya yi tunani, yanzu nan ƙarfe 6 a Najeriya, idan kana so yanzu za ka yi sallah asuba a Ka'aba, awa 4 ne daga nan zai kai ka. To bature ya yi tunani, ya yanke wannan tafiya ta shekaru, ya mai da ita awanni. To ya za ka yi kai kuma ka yanke ta? Abin da suke ta yi kenan waɗannan telecommunication giants. Shi yasa ka je ka karanta technology, sai ga Glo ta ɗauke ka. Ka je ka ƙirƙiro musu wata waya wadda yake za ta isar da saƙo fiye da sauran wayoyin. Ana amfani da fiber, sai ka ji wannan ya ce T1, sai ka ji wannan ya ce T2, sai ka ji wannan ya ce T3, sai ka ji wannan ya ce T8, sai ka ji wannan ya zo ya ce kaza. Sai zama wannan ba waya ba ce, gashi ce ma ita, da haske take amfani take aikawa da saƙon. Sai ka ga Glo sun ɗauke ka, duk wata su baka naira 500,000. Saboda me? Kwakwalwarka tana aiki. Mun faɗa muku nan, wannan zamanin ba zamanin ƙarfi ba ne. Da haka kana da ƙarfi kai marmaza ya narke a cikin karatu. Ba haka ba wallahi za ka tsufa kai nadama. Ina fata an gane, wannan zamani ne na kanka, me kanka ya iya, wace fasaha kake da ita zaka ci abinci. Baka da fasaha, eh to zaka ci wuya. Ya ta kenan. Wa musulmi, za mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.